الله في ذاك الجزاء. أتعدوه ولست له بكفء, فشركما لخيركما الفداء. هدوت مباركا برا حنيفا, أمين الله شيمته الوفاء. فمن يهدي رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء. فإن أبي ووالدتي وعرضي لعرض محمد منكم وقاء.
صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah madaukakin sarki ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallaci Ihya'us Sunna, wanda yake a wannan unguwa ta Gwammaja a cikin ƙaramar hukumar Dala a garin Kano, a wannan yammaci na 5 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah 6 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam 1436, wanda ya dace da 25 ga watan 5 shekara ta 2015. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da wata gagarumar muhabara ko lacca ko ba da karo da kuma kare martaba da daraja na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Taken wannan muhabara shine haqiqatul haqiqa, haqiqanin haqiqa. Manufar wannan muhabara ba ta wuce abubuwa guda uku. Abu na farko, ƙoƙarin bayar da kariya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu, ƙoƙarin bayyana matsayi da falala da daraja da ɗaukaka da Allah Maɗaukakin sarki wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah madaukakin sarki ya tsarkake furcin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawa. Allah madaukakin sarki ya tsarkake ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, allamahu shadidul quwa. Allah madaukakin sarki ya tsarkake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma zaghal basaru wa ma tagha. Allah madaukakin sarki ya tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma kadhaba al fuadu. Allah madaukakin sarki ya tsarkake ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, alam nashrah laka sadrak. Allah madaukakin sarki ya tsarkake ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa rafa'na laka. Allah ya dunkula manzon Allah ya tsarkake shi, wa innaka la'ala sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ya zama wajibi a gare mu mu tashi mu kare mutunci da martaba, mu fito da matsayi da falala da ɗaukaka na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abu na biyu, manufa ta biyu kenan. Manufa ta uku, ƙoƙarin bayyana haƙiƙanin haƙiƙa daga maƙaryatan haƙiƙanin haƙiƙa da kuma fahimtar gaskiya haƙiƙanin haƙiƙa. Wannan su ne manya-manyan manufofi guda uku wanda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za su bayyana a cikin wannan muhadara mai albarka. Wannan muhadara mai albarka akwai cibiyar ad-da'wah wa ta'lim, ita ce ta ɗauki nauyin gudanar da wannan muhadara din. Muhadara ne za ta gudana ƙarƙashin manya-manyan malamai guda biyu. Duk da muna sauraron ɗaya daga cikin manya-manyan malamai. Malami na farko da muke tare da shi sananne ne, al-ma'rufu la yu'arraf, amma babu laifi in faɗi sunan shi a taƙaice, shine al-Sheikh ad-Daktur insha Allah ta'ala Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo. Malami na biyu wanda muke sauraron zuwansa shine al-Hafiz al-Muhaddis ma'a Sheikh Al-Qasim Umar Jibril Hotoro. Wayannan sunan da za su gabatar da wannan muhadara da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ni kuma almajirinsu wanda zan gabatar da su, Abdulkadir Sala Kazaure, da fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Ba tare da na tsawaita ba, ku min afuwa, zan miƙa abin magana Ga Sheikh Dr. Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo dan ya fara abin da ya tara mu a wannan guri mai albarka. Ya Sheikh, falyatafaddal mashkuran ma'jur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على قائدي وقدوتي وحبيبي وقرة عيني محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي وأنا مسلمي، ina ƙara jaddada mana sallaman musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare da na yi doguwar gabatarwa ba, da abin da ya kamata a faɗa Malam Abdulkadir Salih Kazaure ya faɗa. Da kai tsaye ina ga za mu shiga abin da ya tara mu dan mu ribaci lokaci. Taken laccan mu haƙiƙanin haƙiƙa. Wannan kalma ta haƙiƙa kalma ce da ta yi yawo cikin 'yan kwanakin nan. Mun ji waɗanda suke cewa mu 'yan haƙiƙa ne, kuma sun bayyana cewa ba za su daina faɗin wannan kalma ba, ba kuma za su daina da'awa da faɗin abin da suke kai ba a ko ina ne, a ciki da waje, a koma ina ne, kamar yadda suke faɗa. Wala Allah wannan ne kila lokaci da da yawa daga mutane suka ji wannan kalma ta 'yan haƙiƙa. Da haka akwai buƙatar a fito da me ake nufi da haƙiƙa. Yare ne na sufaye, kalma ce da sufaye dama suna amfani da ita. Abin da suke nufi da alhaqiqa, shuhudul haqqi fi tajalliyat zahir, shine ma'ana haƙiƙa, ganin Allah a jikin abubuwan da suke a bayyana na zahiri. Ma'ana yanzu dukkan nan da muke zaune a nan da abin da muke gani, Allah ne ya tajalli a jikinmu. Don haka idan mutum ya gan mu ko ya ga da abin da ya gani na samamme, Allah ya gani, domin shi Allah shi ke tajalli cikin waɗannan abubuwa ɗin, shi yake bayyana cikin waɗannan abubuwa ɗin. Wannan kalma ta haƙiƙa ma'anarsu ɗaya da wahdatul wujudi. Wahdatul wujudi shine komai ka gani ɗaya ne, babu abu guda biyu, duk abin da ka gani ɗaya ne. Kullum sai dai a ce an ɗan bambanta a sunaye ko na, amma abu ɗaya ne. Suka ce kamar ɗan adam ne, yana da ƙafa, yana da hannu, yana da baki, yana da ido, yana da gashi, amma idan abu ɗaya ne. To haka shine ma'anar wahdatul wujud. Masu wannan aqida ta wahdatul wujud suna inkarin samuwar abu biyu kamar yadda na faɗa, domin malamai na cewa akwai abubuwa guda biyu, akwai wajibul wujudi, akwai mumkinul wujudi. Wajibul wujudi shine abin da ba shi ya samar da zatin shi ba, ba shi ya samar da karan kanshi ba, ko ba zai yi a ce babu shi ba, ba shi ya samar. Ma'ana wajibul wujudi kai, wajibul wujudi shine abin da ba wani ne ya samar da shi ba. Wajibul wujudi abin da ba wani ba ne ya samar da shi, wujuduhu min zatihi, kuma zai wahala a ce babu shi. Suna cewa wannan shine Allah madaukakin sarki, babu wanda zaka ce gashi shi ya halicci Allah, kuma babu ranar da za a ce babu Allah. Sai mumkinul wujud shine wanda yake wani ne ya samar da shi, kuma zai iya yiwa wata ran a wayi gari babu shi, shine duk abin da ba Allah ba. To masu waccan aqida ta wahdatul wujud, su a gurin su duk samuwa ɗaya ce, ba wani wannan kasa kasan ba ruwan su da shi. Ɗaya daga cikin subaye na da, Annabulusi, yana cewa laysal wujudu kama yuqalu sunani haqqun wa khalqun idh huma shay'ani, hadha al-maqahu alayhi qubhu aqidatin inda al-muhaqqiq zahirul butlan. Yana cewa samuwa ba kamar yadda ake faɗa ba cewa samuwa abu biyu ne da Allah da halitta, ba haka ba ne. Yace wannan magana ce mummuna, aqida ce mummuna a gurin muhaqqiqi. Kun ji kalmar ko? A gurin muhaqqiqi, wanda yake dan haƙiƙa, wannan magana ce mummuna a gurin shi, domin magana ce ɓatacciya. Dan haka a gurin su komai ɗaya ne. Banda kalmar wahdatul wujud, sukan kira wannan aqida, sukan ba ta sunaye daban-daban. Sukan yi amfani da kalma at-tauhid. Kai tauhidi a gurin ka kaɗai ta Allah da bauta da tsarkake shi tare da sifata shi da abin da Allah ya sifata kansa da shi ko manzon sa ya sifata shi da shi.
To amma su in sun ce at-tauhidi, suna nufin ifradul haqqi bil wujudi fil azali wal abad, kadaita Allah wajen samuwa, shi kadai ne samamme. Duk abin da za ka gani ba Allah ba, wannan abun babu shi. Haka ko bai ka gani Allah ne, shine tauhidi. Sukan amfani da wannan kalmar da wannan ma'anar, kun ga wahdatul wujudi. Sukan yi amfani da kalma al-mushahada, sukan ce al-mushahada. Mushahada a gurin su shine ru'yatul haqqi fi kulli zarratin min zarratil wujudi, ganin Allah a cikin dukkan wani abu da ka gani a duniya Allah ne, shine mushahada. Sukan kira wannan aqida tasu da ash-shuhud. Ash-shuhud shine ru'yatul haqqi bil khalqi, ganin Allah a cikin halitta. Sukan kira wannan aqida tasu da alfana, su ce mutum yayi fana'i, shine zawalur rusumi jami'an bil kulliyya. In an ce mutum yayi fana'i, shine ma'ana komai ya gushe a gurin sa, babu komai, duniya gaba ɗaya ta gushe, ya zama a gurin shi abu ɗaya ne, kuma duk abu biyu ya tashi ya zama guda ɗaya, shine yayi fana'i. Wani sa'in suka kira wannan aqida da al-ihsan, shine shuhudullahi ta'ala wal huduru ma'ahu fi kulli shay, ganin Allah madaukakin sarki da zama tare da Allah cikin dukkan komai, wa mushahadatu tajallihi fi kulli shay, da ganin sibobin Allah da bayyana Allah cikin komai, shine ma'anar al-ihsan. To wannan kaɗan daga cikin irin sunayen da suka kira aqidun da shi in kana karanta littafan su, dukkan su dai ma'ana abu ɗaya ne, shine komai da ka gani ɗaya ne, duk abin da ka gani ɗaya ne. Wannan aqida ta wahdatul wujudi dukkan su baye suna da ita. In dai mutum subanci yake na gaskiya kuma bisa ilimin subancin, to yana da wannan aqida, ko ya santa ko da bai kudirce ta ba, ya santa. A bayani na da mukan ce akwai subaye na ahli sunna wal jama'a. To yanzu ma a kwakwaran bincike waɗancan ma ahli sunna wal jama'a din ba a kiran subaye, sai da kiran zuhad ko al-ubbad ko al-fuqara. Ita kanta kalma ta subaye a cikin karni na biyu aka fara amfani da ita, ko wasu ma suka ce ƙarshen ƙarni na biyu din zuwa ƙarni na uku, lokacin da kalmar ta yatsu. Da haka waɗanda ake cewa sufaye ne a can baya, sufaye ne, amma ba da wannan kalma ake kiransu ba. Ana kiransu alqurra, ana kiransu az-zuhad, ana kiransu al-ubbad, kamar da malamai suke bayani. Amma daga lokacin da subanci ya zama aqida mai zaman kanshi, ya zama yana da ka'idoji da abubuwa, to babu wani sufin da bai da wannan aqida din. Za mu ɗauki ɗariƙo na subaye guda uku ko huɗu, za mu kama ganganin malamansu akan wannan aƙida ta komai Allah ne. Na ɗau subaye, aƙidan subaye guda biyu da muke da su wanda suka bi shahara, Kadiriya da Tijjaniya. Sannan na ɗauko mana guda biyu waɗanda ƙila ba ma jin motsin su a nan, akwai Shazaliya, akwai Naqshbandiyya. To waɗannan kowanne za mu ji, banda su dukkan aƙidan subaye, kowace aƙida ka koma ta subanci akwai wannan maganganun a ciki. Mu bar Tijjaniya daga ƙarshe, domin ‘yan Tijjaniya ne dalilin su muka taru a nan. Da haka mu aje su a ƙarshe, mu ɗauko Ƙadiriya. Ɗariƙar Ƙadiriya akwai wahdatul wujudi a cikinta. Wani malamin su da ake kira Alfarkawi Alƙadiri, wanda aka haife shi shekara ta 725, wannan ɗan tsakanin, kuma ya rasu shekara ta ɗari a afwan, ya rasu shekara ta 725, tsakanin da ya rasu kenan cikin karni na takwas. Yana da littattafai, daga cikin littattafansa akwai Bughyatul Talibin, akwai Al-Maqamatul Arba'in da sauran littattafansa da yake da su. Sunan shi Mahmud, ana ce mai Alfarkawi. Ga abin da yake faɗa, sunan shi ma an rubuta zaka ji an ce Al-Sheikh Mahmud Al-Farkawi Al-Qadiri. To ga abin da yake faɗa, yana cewa al-abdu la yumkinuhu an yataraqqa an as-sukuni ila jinsihi wa nafsihi illa ba'da sihhatin tumakkinuhu fil ma'rifa wal khalas min ru'yati ithnayn 'abdun wa rabb, ko kace min ru'yati ithnayn 'abdun wa rabbin, bal la yara illa rabban faqat. Wannan sufi bakadiri yana cewa ba yadda za a yi bawa ya samu nutsuwa zuwa ga jinsinsa da kwanciyar hankali sai idan ya samu lafiya da za ta ba shi damar ya samu ilimi na ma'arifa. Sannan sai ya kuɓuta da ganin abubuwa biyu, sai ya zama komai yana ganin shi guda ɗaya, sai ya daina ganin akwai wani bawa akwai Allah, sai ya daina wannan ganin, sai ya zama baya ganin kowa sai Allah kaɗai. To in yi wannan Shine zai samu nutsuwa. Wannan magana tana cikin Sharhu Manazil Sa'iri, shafi na 143. Kun ga wannan aqida ce ta wahdatul wujud. In dai har kana ganin akwai bawa akwai Allah, to yanzu da sauranka. Sai ka zo kana ganin Allah komai Allah ne. Wani malamin su Muhammad al-Amin al-Kailani, sufi ne dan Tunis, yana da littafai kamar Riyad al-Basatin fi akhbari Sheikh Abdul Qadir Muhyiddin, yana da Al-Mawahib al-Jalila, Sharh Hizb al-Wasila. Ya rasu bayan shekara ta 1272. Yana cewa wa huwa ala salasatu aqsam, yana mana bayanin fana'i. Kun ga na ce suna kiran aqidar da fana'i. To yana cewa fana'i din da ya kasu gida uku. Akwai fana'un fil af'ali, kai fana'i wajen ayyuka, la fa'ila illa Allah, ya zama duk wani abin da ka gani Allah ne yayi, kowane irin aiki ne Allah ne yayi. Wannan kayi fana'i fil af'ali kenan. Sai ce wa fana'un fi sifat, ya zama kayi fana'i wajen sibobi, ai la hayya wala alima wala qadira wala murida wala sami'a wala basira wala mutakallima ala alhaqiqa illa Allah. Sai an wayi gari ka dinga ganin ba wani rayayye, ba wani masani, ba wani mai iko, ba wani mai magana, ba wani mai ji, alal haqiqa sai Allah. To kayi fana'i a cikin sibobi kenan. Sai ce wa fana'un fi zati, sai kayi fana'i a cikin zati. Me fana'i a zati? Sai ka zama kayi imani la mawjuda alal itlaqi illa Allah, ka yarda ba wani abu samamme sai Allah, duk abin da gani mawjud to Allah ne. Wannan magana tana cikin Al-Mawahibul Jalila, sharhi na Hizbul Wasila na Muhammad al-Kailani, shafi na 121. Wani bakadiran dai, a Sheikh Ismail ibn Muhammad al-Qadiri, yana cewa, wanda ya rasu shekara ta 1283, yana cewa, yana faɗa, yana nuna cewa as-saliku anna salika ala tariqatil qadiriyya, mai bin tariqar qadiriyya, yaqta'u sab'ata maqamat, sai ya bi maqami guda bakwai. Akhiruha, ƙarshen maqami shine maqamun nafsil kamila, cikakken maqami kenan, allati alamuha, wanda abin da ake nufi da wannan maqami na ƙarshe kasratun fi wahda wa wahdatun fi kasra. Wannan ma tana amfani da ita wajen wahdatul wujud, su nuna duk yawan abu abu ɗaya ne, duk yadda abu kai da zama kwa ɗaya da yawa ne, da haka da yawa da ɗaya da abu ɗaya ne, da haka duk abin da gani abu ɗaya ne. Wannan yana cikin Alfuyudatur Rabbaniyya fil Ma'asir al-Awrad al-Qadiriyya, shafi na 34. Shi ne wannan sufi a Ismail ibn Muhammad al-Qadiri yana ga wata addu'a da yake faɗa, yake ana son muridi ya karanta ta sau uku: Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaykal kullu wa antal kullu wa kullul kulli. Wannan addu'a ana son mu ce karanta ta sau uku, wa da wujud ne. Allahumma lakal kull, Allah komai naka ne, wa bikal kull, komai da gare ka ne, wa minkal kull, komai ma da gare ka ya fito. Sai yake cewa wa ilaykal kullu, kuma komai gare ka zai koma. Sai ce wa antal kullu, kuma kai ne komai, wa kullul kulli, kai ne ma dukkan komai din. Wannan su bayan da tsauci kenan. Ranar wanka ba a koyon cibi. Dole ne mu leƙa diwanin shugaban Kadiriya na ƙasarmu, za mu ga shi ma yana da wannan aƙidar. Ga diwanin a guri na, duk da gara ta hana shi sakat a gida, wallahi ta yi ta cinye shi gashi, amma da hoton shi a jikin diwanin. Allah da dai zan nemo nan haƙura da wannan. Wannan diwanin za mu ji shi ma sananne ne a gurinmu da yawa, kuma suna nan suna sai da shi. Yana cewa alhamdulillahi, mu gode Ubangiji a bisa ni'imarsa aji aji, Jilani babu taqaddama, tullutan ba ƙasa ba sama. Allahu ta'ala mai sama ya shugaba Abdulkadiri ya tsere sa'a ba su cin masa ba. Yana kallo aka wo ƙasa, a ga wannan sibar Allah aka bashi. Yana kallo aka wo bisa, a cikin hadararsa ta can ƙasa, subhanaka Abdulkadiri ya tsere sa'a ba su cin masa ba. Adadin ƙwaya duka ya sani, adadin rere duka ya sani, adadin kumfa duka ya sani. A sani nasa Abdulkadiri ya tsere sa'a ba su cin masa ba. Adadin ganne duka ya sani, ɗarsu ɗarsu duka ya sani, kogi kogi duka ya sani. A sani nasa Abdulkadiri ya tsere sa'a ba su cin masa ba. Adadin aradi duka ya sani, arad da jauhar.
Wani abu ne da malaman mantiki suke amfani da su. Yace adadin aradai duka ya sani, adadin jauhar duka ya sani, adadin kalmomi duka ya sani, ya kirge Abdul Qadiri ya tsira sa'a ba su cin masa ba. Duba na cikin iko nasa, zancen Musa a gaba nasa, ragon fidiya a ido nasa, aka saukar Abdul Qadiri ya tsira sa'a ba su cin masa ba. Ba dan kunyar sarkinsa ba, ya sawo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba, dan girman Abdul Qadiri ya tsira sa'a ba su cin masa ba. A cikin zancen kalami nasa an tara waliyai nan ƙasa, tun Adamu har tashi nasa an kaddama Abdul Qadiri ya tsira sa'a ba su cin masa ba. Wannan kaɗan kenan. A wata waƙar yana cewa ƙashin kaza da an ka dafe, ya tara ƙashinta dan sharafi, ta tashi da shi ta ɗafe, a gare shi maɗafaran masana kaɗai yake shehu ko a ina, wali yake bai kamata sa ba. Shaƙi ko sa'idi duka, ɗan wuta ko ɗan aljanna, abin da alauhu an ka saka can lauhin mahfuz, abin da aka rubuta yana kallon sa shehu duka, kamar tafin sa ko a ina kaɗai yake shehu ko a ina, wali yake bai kamata sa ba. Yace ruwa tsaya ya tsaya, ya ce gurgu tsaya ya tsaya, ya tashi gaban sa yayi tafiya, ya zabura ko ina da ina, kaɗai yake shehu ko a ina, wali yake bai kamata sa ba. Cikin tasrif babu yashi, a tasrif jujjuya al'amura, to cikin tasrif babu yashi, cikin imdadu babu yashi, cikin tamkini babu yashi, iqama shehu ko a ina kaɗai yake shehu ko a ina, wali yake bai kamata sa ba. Yana aiki da kun fa yakun, amirul auliya yake tun azal azal hajaral ama'u agun da mai ja da shi a ina kaɗai yake shehu ko a ina, wali yake bai kamata sa ba. Idan ka tashi kai magana kana kanan ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake shehu ko a ina, wali yake bai kamata sa ba. Shiga aljanna ta wajaba da samun kamilan rutuba, shiga aljanna ta wajaba da samun kamilan rutuba, cikin rutubansa an yi hiba ga wanda ya bi shi ko a ina, kaɗai yake shehu ko a ina, wali yake bai kamata sa ba. Wannan misalai kenan na aqida allantakar da bawa da mai da bawa Allah da ke cikin wannan ɗariƙa. Shi yasa ba yadda za a yi sufi na haƙiƙa ya iya ba da kariya ga wannan ɓannar da ake yi, ko wanda ya tara mutane ce zai ba da kariya, ƙarshe kuma sai ya tsige da yaban shugabannin wannan aƙida, wanda dan tsabar ma yadda da kafircin su duk malaman zamanin suka ittifaki kafiri ne a kashe shi hallaji. Amma kai da ka zo zaka ba da kariya kuma ka bige kana yaban wanda suka assasa wannan tsiyar, to ka ya nuna maka ba inda za a je. Mu je ɗariƙar Shazaliya. Ɗariƙa ce ta sufanci da aka nasabta ta zuwa ga Abil Hasan Ali bin Abdullahi bin Abdul Jabbar Ash-Shazali Al-Maghribi. An haife shekara ta 591 a wani gari da ake kira Gimara, alƙarya ce a cikin Maghrib Morocco, tana kusa da garin Sabta. Ya yi ilimin subanci gurin wani sufi da ake kira Abdulsalam Mashishi, ko ka ce Bashir, wanda an kashe shi a shekara ta 622. Shi wannan Shazali mai ɗariƙar Shazaliya ya rasu shekara ta 656 a garin Masar. Ga abin da yake cewa, ya ce kila li, an mun wahayi, ai auha ilayya, ai auha Allahu ilayya, ma'ana Allah ya mun wahayi. Yace ya Ali bi qul wa alayya dul wa ana al-kull. Yace Allah ya mun wahayi, ya ce ya kai Aliyu, ka faɗa ka yi magana da ni, ma'ana in kai magana kai magana da ni, kuma ka nuna ni, kuma wa ana al-kullu, ni ne komai da komai da gani. Wani yana cikin Iqazul Himam, littafin Ibnu Ajiba, shafi na 57. Yana cewa man ata Allah fi kulli shay'in bi hijranihi li kulli shay'in ata'ahu Allah fi kulli shay'in bi an yatajalla lahu fi kulli shay'in. Yace wai wanda yi wa Allah da'a cikin dukkan komai ta hanyar kaurace wa dukkan komai, to Allah madaukakin sarki zai sanya komai ya mai da'a ta yadda Allah zai bayyana gare shi cikin dukkan komai, komai zai bayyana gare shi, waye gari Allah yake gani. Yana cewa alkamiluna li awsafil haqqi, wanda suka cika siffar ta Ubangiji, cikakken siffa ta Ubangiji, wa hamiluna li awsafil khalqi, suke ɗauke da sifa kuma ta halitta. Fa in ra'aytahum min haythu al-khalqi ra'aita awsafal bashar, in ka gan su ta ɓangaren halitta mutane zaka gani, Wa in ra'aytahum min haythu al-haqqi, amma in ka kalle su ta matsayin su Allah ne, ra'aita awsaf al-haqqi allati zayyanahum biha, za ga sifofin Allah a jikin su. Da haka ya danganta ga yadda za ka kalli mutum. In ka kalle da a matsayin Allah, sifofin Allah za gani a tare da shi. In ka kalle shi a matsayin mutum, to za ga sifofin mutum da yake tare da shi. Wani yana cikin at-tabaqatul kubra, littafin Sha'rani, juz'i na 2, shafi na 11. Mu je tariqan Naqshbandiyya. Tariqa ce wadda Muhammad ibn Muhammad Bahauddin Shah Naqshband shi ya kirkire ta, mutumin Bukhara ne. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan subaye da aka yi a karni na 8. Ya an haife shekara ta 717, ya rasu shekara ta 791. An tambaye shi me ake nufi da maganar subaye. Subaye na cewa as-sufi ghayru makhluqin, shi sufi ba halitta shi ake ba. Me ake nufi da wannan? Sai ce bi anna lisufi fi ba'd al-awqati halan la yakunu fiha huwa. Abin da ake nufi, akwai lokacin da sufi yakan zama ba shi ne ba, ga shi ne kana gani, amma ya shiga wani yanayi da ba shi kake gani ba, ya zama wani abu daban, ma'ana ya zama Allah kenan, ai yakunu ilaha. Wani yana cikin al-mawahib as-sarmadiyya na al-Kurdi. Sannan an tambaye Muhammad al-Amin al-Kurdi, aka ce me ma'anar la ilaha illallah, ma'anar ta ta ƙarshe? Sai ce la mawjuda illallah, ma'anar ta ba wani abu sai Allah, duk abin da gani Allah ne. Wani yana cikin Tanwirul Qulub na al-Kurdi, shafi na 545. Akwai wani malami na Naqshbandiyya, sunan shi Imdadullahi al-Makki, ya rasu shekara ta 1317. Yana cewa alqawlu bi wahdatil wujudi haqqun wa sawabun. Fadar komai Allah ne, wannan magana ce ta daidai, kuma an yi daidai aka faɗa haka, an yi daidai, komai Allah ne, dan haka in an faɗa ba komai ba ne. To sai mu zo kan ɗariƙar Tijjaniya. Ɗariƙar Tijjaniya ita ma dolan abin da ta bi kenan. Bal babban littafi na ɗariƙar Tijjaniya, Jawahirul Ma'ani, wannan ana gashi, Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani na Aliyu Harazimi. Wanda ya wallafa wannan littafi shine babban almajirin Shehu Tijjani na hannun damansa. Ga ma abin da yake faɗa, yana cewa a in ka duba Bughyatul Mustafid, suna cewa shi wannan littafi a hammu kutubit Tijjaniya, shine mafi muhimmanci a littafin Tijjaniya. Har ma suna rai cewa manzon Allah yana cewa kitabi haza wa ana allaftuhu. Wai manzon Allah ya ce wannan littafi na ne, ni na rubuta shi. Wannan matsayin littafi kenan a gurin Tijjaniya, ba su da littafi sama da shi. Wannan littafin shi ma za mu ga duk wannan aƙida ya faɗa. Inda za a samu mutum ya zauna ya bi shi ɗaya bayan ɗaya, ɗani da ɗani, zai ga cike ke fal da wannan aƙida ta komai Allah ne, ta mai da halitta Allah. Sai sa na kan mamaki idan suka ce an yi ƙare-ƙare a cikinsa, to sai in ga ai in tacewa za a yi, to littafin gaba ɗaya sai dai a haƙura da shi. Kuma irin maganganun da muke karantawa suna cewa an yi ƙare-ƙare a cikinsu, ƙari ne ba magana Shehu ba ce. To su kuma wanda suka biyo baya, 'yan Tijjaniyan na haƙiƙa, 'yan haƙiƙa ɗin, su kuma suna naƙalto maganganun su nasabta masa, kamar yadda in ka karanta littafin Iyaz za ga yana naƙalto irin wannan maganganun, kuma yana cewa Shehu Tijjani ya ce. To kaga shi ya yarda cewa maganganun Shehu Tijjani ne. Mu duba Jawahirul Ma'ani, mu ji wannan aƙida, juz'i na 1, shafi na 76. Ga abin da yake cewa: fa kullu abidin aw sajidin li ghairi Allah fi zahir fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala. Duk wani mai bauta da duk wani mai sujjada ga wani Allah a zahiri, ma'ana da za ga wani yayi sujjada ga wani Allah a zahiri, ko bishiya ko wani abu daban, to ba fa kowa ya sujjada ba, kowa ya bauta ba sai Allah. Allah ya bautawa. Li'annahu, domin shi Allah, huwa al-mutajalli fi tilka al-albas, shi ne ya fito a jikin waɗannan abubuwa ɗin da kake gani. Wa tilka al-ma'budat kulluha tasjudu lillahi ta'ala wa ta'buduhu wa tusabbihuhu. Kuma duk waɗannan ababen da ake bauta su ma suna sujjada ga Allah ne, suna bauta Allah. Khaifatan min satwati jalalihi subhanahu wa ta'ala. Sai yake cewa walau annaha barazan li ibadatil khalqi, waɗannan abubuwa da bayyanar da suke sun bayyana ne dan a bauta musu, wa barazan lahu biduni tajallihi, kuma suka fito ake musu bautar ba tare da Allah ne ya bayyana a cikin su ba, la tahattamat fi asra'in min tarfatil ayn, da sun rushe. Abinda suke so su faɗa, Allah yana da kishi, kishin Allah ya kai ba yadda zai ya bari ana bauta wani abu ba shi ba.
Da haka tun daga ana bauta musu waɗannan abubuwa, su kuma ai suna sujada ga Allah. Da haka Allah ne ya bayyana a jikinsu, da haka ake bauta musu, kuma Allah ya ƙyale su. In ba da haka ba da Allah ya ruguza su. Dan me? Li ghairatihi subhanahu wa ta'ala, dan Allah yana da kishi. Da haka duk wanda zai sujada ga wani Allah, ba wani Allah ya ba, ba Allah yawa. Duk abin da kaga an bauta wa Allah ne. Wannan a cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani. Mu koma cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 66, shi ma dai za mu ji wannan, za mu ga wannan aqida a cikin wannan littafi. Ga abin da yake cewa: ilam anna sayyidana radiyallahu anhu, shugaban yana nufin Shehu Tijjani, su'ila ana haqiqati shaykh al-wasil ma huwa. An ce wane shehi ne yayi wusuli? In ana so a ce mutum yayi wusuli, to waye wanda yayi wusuli? Sai yake cewa fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, da amsa da ya bayar. Amma huwa, in kana neman shehi wanda yayi wusuli, huwa haqiqatu shaykh al-wasil fa huwa alladhi rufi'a lahu jami'ul hujub, shine wanda aka ɗauki a duk wani hijabi an kamalin nazari ila al-hadarati al-ilahiyya, ya zama an ɗauke mai hijabin da zai hana shi ganin kamala ta Ubangiji, an ɗauke mai hijabi, yana ganin Allah nazaran ainiyan wa tahqiqiyan yaqiniyan, yana ganin Allah gani na zahiri, gani na gaskiya, gani na yaqini. Fa inna al-amra awwaluhu muhadara. Shehu Tijjani ce lamarin farkon lamarin muridi abin da zai fara taka shine lamarin muhadara, wa huwa mutala'atul haqa'iq min wara'i fikrin kaseer, shine dinga ganin irin haƙiƙa ɗin nan amma a bayan labule ne kauri, baya ganin haƙiƙanin abin. Summa mukashafa, sannan sai zo mataki na mukashafa, wa huwa mutala'atul haqa'iq min wara'i fikrin raqiq, shine dinga ganin abubuwa ta bayan labule mai shiri shiri, mai shara-shara. Summa mushahada, sannan zo matakin mushahada, wa huwa tajalli al-haqa'iq bila hijabin lakin ma khususiyya, abubuwa za su bayyana gare shi amma ba hijabi, za su bayyana gare shi a fili. Summa mu'ayana, sannan ya zo mu'ayana, wa huwa mutala'atul haqa'iq bila hijabin wala khususiyya, zai ga komai ba hijabi, ba wani keɓancewa, wala baqa'a lil ghairi wal ghairiyya, zai waye gari baya ganin wani abu kishiyar Allah. Yace ainan wa asaran, zai kai matsayin da komai baya gani sai Allah. In sun ce baya ganin gairu, dukkan mu nan mu ghairul lahi ne ai, to baya ganin wani abu ghairul lahi, duk abin da ya gani Allah ne. Sai ce wa huwa maqamus sahaqi wal mahqi wad dakki wa fana'il fana'i, falaysa fi hadha illa mu'ayanatu al haqqi fil haqqi lil haqqi bil haqqi. In mutum ya kai wannan matsayin, ba abin da yake gani sai Allah da gaskiya, a yayin gaskiya da a lokacin gaskiya. Falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu, ba abin da zai saura, komai Allah ne. Fama samma mausulun wa ma samma wasilun, ba ma wani wanda za a isa gare shi, ba wani wanda ya wusuli, shi kansa wanda ya wusulin Allah ne. Wannan shine hakikar da ake faɗa. Kun ji kalmomin haƙa'iq ɗin ma suna fitowa, da haka a nan suka ciro. Bari ku ji waye shahidi a gurin yan Tijjaniya. Jawahirul Ma'ani juz'i na 2 shafi na 131, za ku ji waye shahidi a gurin su. Shi yasa in ka karanta tarihi, waɗanda suke irin wannan katobara, in an kama su za a kashe su, suna mutuwa ne da wannan kalmomin. Duk wanda aka kama ya gudu ko ka yana dan Allah ya haƙuri, wallahi bai tsumu ba, bai zama dan hakika ba, ƙarya yake dama. Dan hakikan na gaske ai shi ya kai matsayin da ko shi kansa ma yana ana ma kashe shi din ma yana faɗan wannan aqida. Ga shahidi a gurin yan Tijjaniya. Wa fi hadha al-maidan qala Abu Zaid qawlatahu allati qala fi wasfi ashabihi. Yace a irin wannan matsayi na mutum ya kai matsayin da baya ganin komai sai Allah, Abu Zaid ya faɗi maganarsa cikin almajiransa. Wa hum dahiruna bihi, sun kewaye shi. Qala, sai aka jana ta subhani ma a azama shani. Subhani, me ko ya ce subhanallahi, sai ce subhani ma a azama shani, domin ai shi ma Allah ne, to dan me yake subhanallahi? Sai ya ce fahabu an yukallimu, sai suka kasa mai magana, ga malam yana yi wa kansa tasbihi, sai ya musu kwarjini. Wa arafu annahu ghaib, sai gane malam fa baya nan, yayi fana'i ya tafi. Wannan ma sahamin sakaratihi, da ya barbado daga mayan da yake ciki, wa tahaqqaqu minhu sahu, suka tabbatar ya barbado. Akhbaru bima sami'uhu minhu, sai suka ga mai gaba abin da muka ji kana cewa. Fa qala, sai ce ma alimtu bi shay, ni ban san na faɗa ba. Wa halla qataltumuni fi tilka hala, me yana ku kashe ni a wannan yanayi da kuka ji ina wannan magana? Fa innakum law qataltumuni, da kun kashe ni, lakuntum ghuzatan fi sabilillah, da kun yaki saboda Allah. In kun kashe ni kun yaki saboda Allah. Wa kuntu shahida, Ni kuma na zama shahidi. Ko jin shahidi a gurin yan Tijjaniya. Qalu lahu, suka ce masa lam naqdir ala zalik, ba za mu iya yin haka ba. Wannan fa Jawahirul Ma'ani kenan, kaɗan kaɗan na ciro a ciki, yana nan a dankara a cikin wannan littafin. To mu je gurin Shehu. Shehu shi wanda suka ce su yan hakika ne, za mu ji suna ta magana Shehu Inyas. Shi daɗin littafansa ma akan sa hotunan shi, kila ma dan kakkai rinto wasu littafan shi mafi yawanci da hotuna. Cikin littafin sa Asirul Akbar wal Nurul Abhar, taqiqin Dr. Tahir Mai Gari, shafi na 425 zuwa 426, yayi doguwar magana. Abin da yake cewa annal haqqa jalla wa ala, shi Allah madaukakin sarki, ma hajabahu anil muridi wujudu mawjudin ma'ahu. Ba abin da ya hana muridi ya ga Allah, ba samuwar wani ba ne tare da Allah ya hana ya ga Allah. Ta'ala an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka kace wai akwai wani wanda ba Allah ba, wai kace akwai wani wanda ba Allah ba, Allah ya ɗaukaka barin wannan. Bal ma hajabahu illa tawahhum wujudi mawjudin ma'ahu. Ba abin da ya hana ba muridi ya ga Allah sai muridin ne yana ganin akwai wani wanda ba Allah ba, yana ganin akwai wani, akwai wani, akwai wani. To ganin waɗannan da yake yi ba alloli ba ne, shi ya ne ga Allah. Fa idza arada Allah sifa abdihi, ya ce idan Allah yana so ya zaɓi bawansa, sai ya ce wai Allah ya sanya mu cikin zababbu, sai ya ce rafa anhu zalika tawahhum, sai Allah ya cire ba wannan tunanin. Sai waye gari fala yara shay'an yajibuhu anil haqqi, ba abin da zai gani da zai kare shi ga barin Allah, bal la yara shay'an, ba ma zai ga komai ba. Wa zalika fana'un fi mahwi, to wannan ya kai matsayin fana'i cikin mahwi. Sai kawo ayar yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Yace to a wannan lokacin sarihul haqqi, hakikanin gaskiya, hakikanin imani zai samu bawa, fala yara wujudan illa Allah, ba abin da zai gani sai Allah. Wala yara nafsahu, kansa ma ba zai dinga gani ba. Wala siwahu, ba zai ga wani shi ba. Wala yara fana'ahu, fana'in nashi ma ba zai dinga gani ba. Bal la yara illa huwa Allahu ahad, zai ga kurin Allah ne shi kadai. Wa yara alla ƙauna wala asara wala fi'ila wala isma wala sifa, ba wani suna, ba wata duniya, ba wani aiki, ba komai, duk wani abin da ka sani zai ga babu shi. Fa huwa akmalu hijabin an wujudi mawjudin suwa wujudil haqqi. Duk waɗannan abubuwa su ne hijabin da suka kare mu daga nan Allah. Sai yake ta to a wannan matsayin zaka jera cewa fi hazal maqami, idan bawa yake wannan matsayin zaka jera cewa ana Allahu la ilaha illa ana wahadi, ni ne Allah, ba abin bautawa da cancanta sai ni, ni kadai, bal la ilaha illa Allah. Wa huwa min ghairi hululin wala ittihad, ba wani hululi ba ne, shine Allah ne kurum. Dan hata magana cewa aqidar hulul da ittihad, magana mafi gaskiya aqidar su bai wahdatul wujudi ne. Cikin littafin sa Jawahirur Rasail, gashi wannan littafin shine Jawahirur Rasail, juz'i na 2 shafi na 60. Za mu ji abin da yake faɗa a cikin juz'i na 2 shafi na 60 dangane da irin wannan aqida. Waɗannan littafai suna nan ana sayarwa a kasuwar Kurmi, sai dai yanzu kila za su koye su. Yana cewa kalmar tauhidi tana da kishirun walub, tana da bawo, tana da ciki. Kamar yanzu ka ɗauki lemo na zaki da ake sha ko duk wani abu mai bawo, in ka ɓare bawon ai za ka samu wani abu a cikin. To haka kalmar shahada take. Wala ha lubbu lubbin, tana da kuma cikin ciki. Al-kishru bawo shine tauhidul amma, tauhidin ga magarin mutane, la ilaha illallah. Wannan bawo ne ya zo a cikin Alqur'ani, Allahu la ilaha illahu. Wa hadha fi haqqi man ghaba anillahi, wanda ba ganin Allah shi ke cewa la ilaha illallah ko la ilaha illa huwa, babu an bauta sai shi. Li'anna Allah ta'ala laysa bighaibin, Allah ba wai baya nan ba ne, Allah yana nan, bal al-ghaibu anta, kai ne ghaib din, kai ne baka nan. Wa idza dawama sayra, idan ci gaba da tafiya, wa qasada Allah Tabaraka wa ta'ala, ya nufi Allah, yasilu ila maqamil huduri ma Allah, sai je matsayin inda ga Allah ya zo, ma'ana gashi ga Allah. Fa yukhatibuhu kama yukhatibu fi salati, sai dinga magana da Allah kamar yadda a cikin sallah yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga ai kamar ga ka ga Allah ne. To a wannan matsayin sai ba waje matsayin la ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya sai kai, ma'ana wai ga shi ga Allah. To idan tafiya ta tafiya, ya kai ya ci gaba da tafiya, ya ƙare cikin zaki ya fana'i, sai a same shi yana cewa la ilaha illa ana. Da haka ba abin bauta, shi ma sai ya zama Allah din. Sai ce mutum wal insanu gharibun, abun mamaki ne mutum an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana.
Mutum ya zai mamaki ji dan uwan shi yana cewa la ilaha illa ana, ba abin bauta da gaskiya sai ni. Za ka yi mamaki, sai ka ɗauka cewa wannan mutumin yana da awashi Allah ne. Yace inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat, Allah ne yake magana akan harshen shi, abin da ya faɗa daidai ne. Wa huwa yasma'u an-nutqa kama tasma'uhu minhu, kai dai kana ji ne kamar yadda shi ma yake ji, shi ma ba shi yake magana ba. Haka ya ci gaba da tabbatar da wannan aqida a cikin wannan littafi na Jawahirur Rasail. Yana yaban Shehu Tijjani, yana cewa ma in kana so ka ga Ubangiji ka ga Shehu Tijjani, shine hakikanin Allah, wanda duk kilif din da yake yawo a hannun mu mun gani wani ƙato yana zaune baki a Nijar a Tawa, yana zaune kan kujera ana cewa mai san ganin Shehu Tijjani gashi, mai san ganin Shehu Ibrahim gashi, sai aka ce mai san ganin Allah gashi. To wannan duk a cikin da suke karantarwa yana cewa fa inna shaykha mazharu zati rabbi, Shehu Tijjani shine mazharin zatin Ubangiji, wa ainul aini ainu Abil Abbasiya, hakikanin zati shine zatin Abul Abbas. A wani gurin yake cewa cikin littafin sa Diwanu Tuhfatu Asayibil Anfas, yana cewa khalifatullahi fi ardin lizalik man ra'akum faqad ra'a rabbal bariyat. Shehu Tijjani shine khalifan Allah a bayan kasa, duk wanda ya gan shi ya ga Allah. Wannan matsayi na hakika da ake rigima da waɗannan mutanen fa, Shehu Inyas a cikin littafinsa ya nuna cewa shi kansa wannan matsayin matsayi ne da yake ma na ɗan ƙaramin mutum ma ya zo yana magana hakika. Wa hadha maqam, shi wannan maqamin na mutum ya ce shi Allah ne ko ya ce komai Allah ne, adna maratib al-fath fi tariqatina al-ahmadiyyah at-tijaniyyah al-muhammadiyyah al-ibrahimiyya al-hanafiyya, shine mataki na ƙarshe a na mafi kankantan mataki cikin tariqar mu ta Tijjani ta Muhammadiyya Ibrahimiyya Hanafiyya. Yace wa laysa huwa al-ma'rifa, ba shine ma'rifa ba, lakinnahu babul ma'rifa, amma ko ba ce ta zuwa ma'rifa din. Yace babu wata ƙofa ta ma'rifa, la baba lil ma'rifa illa al fath, sai dai ai ma fatahi, wala baba lil liqa'i illahi illa huwa, ba inda za ga da Allah sai ta hanyar Allah din, sai shi Allah din. Sai ce ita wannan ilimin hakika da yake gani cikin wannan littafi na shi Kashiful Ilbas, wannan ilimin da hakika da kuke gani, ya ce Allah ne ma ya saukar da shi cikin wannan littafi na shi shafi na 41. Wannan littafi asalin ya rubuta shi ne, kun san ya ce shi ne shugaban faira. Shehu Ahmad Tijani ya yi bishara cewa za a samu matsayi na faida. Faida shine lokaci zai zo da za a shiga ɗariƙa jama'a jama'a. To malaman da suka dinga zuwa na Tijjaniya, kowa ya zo ya ɗanyi abin da ya ce shi ne. To da Kaula ya zo sai ce duk ba ku ba ne, ni ne. Sai wannan littafin dan ya tabbatar da shi ne. Sunan shi Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas. To a cikin wannan littafi a ciki yake faɗa cewa wa amma wadi'uhu, wanda ya ka ilimin subanci, fa huwa annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mala'ika, shine manzon Allah, shi ka ilimin subanci. Allamahu Allah bil wahyi wal ilham, Allah ne ya sanar da shi ta hanyar wahayi da ilhama. Fa nazala Jibril alaihi salamu awwalan bi shari'a, manzon Allah Jibril ya so kan mai farkon shari'a ka bara so kan manzon Allah. Falamma taqarrarat, da shari'a ta tabbata, nazala bil haqiqa, sai aka saukan mai da haqiqa. Kun ga kenan waɗannan mutane abin da suke faɗa, Shehu Tija Shehu Inyas ma cewa ya Allah ne wahayin abu. Shi yasa zaka ji suna cewa shari'a daban, hakika daban. Manzo Allah da aka saukan mai da shari'a da ta tabbata, sai aka saukan mai da hakika. Fa khassa biha ba'dan duna ba'd, sai aka ware wasu banda wasu. Wannan aqida a cikin littafin sa Ziyadatul Jawahir, wannan littafin kenan Ziyadatul Jawahir, shi ma a cikin wannan littafi shafi na 27 ya kawo wasu baitoci da suke nuna komai Allah ne yake ka kiyaye su, yake wani almajirin sa wasiya ka haddace wannan baitocin, baitoci ne na mutane masu girma. Allah qul wa zarul wujuda wa ma hawa in kunta murtada bulugha kamali fal ghayru duna Allah in haqqaqtahu adamun ala at-tafsil wal ijmali wa'lam bi annaka wal awalim kulluha lawlahu fi mahwin wa fi idmali من لا وجود لذاته من ذاته فوجوده لولاه عين محال فالعارفون فنوا بأن لم يشهدوا شيئا سوى المتكبر المتعالي ورأوا سواه على الحقيقة باطلا في الحال والمال والاستقبال. Wannan baitocin yake cewa wani almajiransa Umar bin Malik ya ce ka kiyaye wannan baitocin, ka fahimci isharorin da suke cikin wannan baitocin, fa innahu min kalami akabir rijalil mutaqaddimina.
Yana cikin manya-manyan maganganun malamai wanda suka gabata. Baitocin abin da suke faɗa, ka ce Allah kuma ka bar duk wani abu samamme da abin da duk samu ya kunsa, duk wani abin da ke gani ka bar shi, ka ce Allah kurum. Fal ghairu duna Allah in haqqaqtahu, duk wani abu wanda ba Allah ba in ka bi diddigi adamun babu shi. Duk wani abin da ba Allah babu shi, dan ka duk abin da gani Allah ne. Yace ala tafsiri wal ijmali, sai ka sani duniyar ma gaba ɗaya in ban da shi da ba a samar da ita ba. To haka ya ce gaba a cikin wannan baitoci din. Bai tsaya nan ba, sai da yake faɗa yake cewa cikin Kashiful Ilbas ya ƙara tabbatar da wannan aƙida cikin shafi na 154 a cikin wannan littafi na Kashiful Ilbas, shafi na 154, ga abin da yake faɗa. Waɗannan baitoci ya sake maimaitawa, sai yake bayan ya ka irin wannan baitocin da suke nuna komai Allah ne, sai ce faman kana fihi shay'un min qabiliyati al-ilmi ya'lamu bil wuqufi ala ma sattarnahu anna kalam al-majazibi mabniyun ala asasin matin wa kulluhum inda dhil arshi makin wa mu'abbirun an nuri qalbin mubin falmunkiru alaihim fi dalalin ba'id wa huwa mahrum. Yace wannan baitocin da ya kawo na komai Allah ne, irin wannan magana, masu irin wannan magana sun shiga jazaba ne. Kuma in dai ka bi kake da ilimi zaka gane maganar su magana ce da suka gina kan ginshiki mai ƙarfi, kuma magana ce da duk waɗannan majazib din masu irin wannan maganganun a gurin Allah tabbatattu ne. Sannan suna faɗar abu ne daga zuciya wadda ke cike da haske. Sai ce duk wanda zai musu inkari fi dalalin ba'i, ya ɓata ɓata mai nisa. Duk wanda zai waɗannan mutane inkari kan irin waɗannan maganganun to ya ɓace ɓata mai nisa. Cikin littafin sa Ziyadatu Jawahir min Yawaqiti Alfaz wa Durar wa Hikam fi Funun wa Ulumin Shatta, wannan littafin shafi na 9, ya ce mabiyansa su dukkan abin da suka yi, zunubin su manya da ƙanana da an gafarta musu. A shafi na 9 shi yasa suke wannan tsirayi, su suna ganin an musu gafara. Ga abin da yake faɗa cikin wannan littafi, shafi na 9 a cikin wannan littafi, yana cewa wa amma ashabu shaykh al-Khatmi at-Tijani radiyallahu anhu, almajiran Shehu Tijjani mabiyansa, falahum ahkamun taqussuhum wa tukaffisuhum, suna da hukunce hukunce ke bantattu su kaɗai an ghairihim ga duk wanda ba su ba. Wahiya shine annahum zunubuhum maghfura, dukkan zunubansu an gafarta, kaba'iruha wa saghairuha, ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhara, duk abin da suke an gafarta bi zamani maulana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ne ya lamunce mana haka. Bi sayyidina shi wa Shehu Tijani lamanin haka, mushafahatan baki da baki, ya kazatan ido da ido, lama naman ba cikin bacci ba, amma bi sharti adam littikal, amma kada su dogara fa. To wannan haka ya kawo. Wannan misalai ne da kawo ya ku yan uwa. Yanzu bayan wannan misalan da muka ji, dan Allah duk wanda ya san wannan zai yadda yanzu wani shehu na ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya ce ba da yawun ɗariƙa ake ba? Wallahi in sun faɗa ƙarya suke. Abin da ke cikin ɗariƙa kenan. Kuma wannan aƙida ta wahdatul wujudi aƙida ce fa da take da ɗaɗɗiya. Hatta shi wannan bawan Inyas ɗin da ya yi magana, wannan zindikin magana da ina so in daɗa nuna muku ga inda suke ciro maganganun. Yana cewa wannan zamani zamani ne na Shehu Ibrahim. In ka koma ka ji maganar zaka ji ce wannan zamani zamani ne na Shehu Ibrahim. To wannan maganar Shehu Ibrahim ne ya faɗa cikin wannan littafin Kashiful Ilbas, ya ce wannan zamanin zamanin shi ne. Ya kama maganganun malamai tun daga shafi na 86 zuwa 97, maganganun malaman Tijjaniya da suka ce shine mai wannan faiza din. Sai ya sake cewa shi ina so in dinga kulla muku alaka tsakanin maganar zindiki Abdul Inyas da kuma shi Inyas din da kuma maganganun Jawahirul Ma'ani. Cikin maganganun Abdul Inyas in ka koma zaka je na cewa wai a tafi a yi makaranta, me za a karanta? A tafi a nemo ilimi, me za a nema? Wallahi duk abin da aka nema shine, duk abin da ake nema shine Shehu Ibrahim. Dan haka dukkan wani karatu wani ne yayi wahala kuma shi ma yake so ya wahala. Haka ya faɗa. Yanzu wannan kun ga hanyar hana ilimi ne, kada kai karatu, ilimi ba ta nan ake samun shi ba. To wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 12. Gashi ya ce ihlam ya akhi, ka sani ya kai dan uwana, waffaqana Allah wa iyyaka Annar rajula la yakmulu fi maqamil ilmi, mutum ba zai kai matsayi bai cika a cikin ilimi hatta yakuna ilmuhu anillahi azza wa jalla bila wasita, sai ya zama ilimin sa da yake zuwa daga gurin Allah, ba wani wasita, inda wani tsani ba ilimi ba ne da kai. Min naqalin aw shaykhin, ko wai ka rubuta littafi ka leka ko wani malami, in dai wannan ilimi ne baka cika ilimi ba. Fa inna man kana ilmuhu mustafadan min naqalin aw shaykhin fama bariha an al-akhdh min al-muhdathat. Duk wanda ilimin sa na littafi ne zai nakalto ya duba ya ce malam ya ce kaza, har yanzu dai yana ɗaukar ilimi gurin ikirarrun abubuwa, fararrun abubuwa. Wa zalika ma'lulun inda ahli Allah azza wa jalla. Wannan ko abu ne mai illa a gurin malam ahli Allah. Kun ga dan wancan ce kaka je makaranta a nan ya gani, an ce kai ilimi gurin malami abu ne mai illa a gurin ahlul lahi. Sai yake cewa wa man qata umrahu fi ma'rifati al-muhdathati wa tafsiliha, duk wanda ya kare rayuwarsa wajen ilimin abubuwa kirkirarru, ilimi na mutane, fatahu hazzuhu min rabbihi azza wa jalla, raban shi ya wuce shi da gurin Allah. Duk irin wannan karatun da muke shirme ne. Li'anna al-ulum al-muta'alliqa bil muhdathat, domin abubuwan da suke da alaka da fararrun abubuwa, yafna ar-rajulu fiha wa la yablughu ila haqiqatiha, mutum zai kare rayuwarsa ba zai kai ƙarshe ba. Sai ce walau annaka ya akhi, ya kai dan uwana, ina ma salakta ala yadi shaykhin min ahli Allah azza wa jalla, ka bi tafarki ka fada hannun wani shehi cikin wanda yake ahlullah, la awsalaka ila hadarati shuhudil haqqi ta'ala, da ya kai ka matsayin ganin Allah. Ka fada hannun wani shehi ya kai ka matsayin ganin Allah. Fa ta'khudha minhu al-ilma, fi ilmi a gurin shi bil umuri min tariqi ilhami sahihi min ghairi ta'bin wala nasab. Sai kai ilimi ba wahala, ba wata wahala wala sa'ar, ba wani bin dare kana karatu, kama akhadahu al-Khidr alaihi salam, kamar yadda Khidr yayi karatun shi, wannan da Allah ya ba mu labari cikin suratul Kahf. Fala ilma illa ma kana an kashfin wa shuhud, ba wani ilimi sai ilimin da aka yi maka tafi, sai ilimin da ka gani, la an nazarin wa fikrin wa zannin wa takhmin. Amma ilimin da zaka leka littafi kai nazari, kai tunani, ka ce kaza, wannan ba ilimi ba ne. Sai ce babban malami Abu Yazid al-Bustami yana ga malaman zamanin shi, wannan wani kasuwar gumin sufi ne, yana da maganar kafirci cikin Jawahirul Ma'ani, ban kawo muku ita ba. Wai sun yi hira da Allah, yake cewa Allah in na ga mutane irin abin da ka tanada na rama, wallahi za su je na bauta maka. Sai shi kuma Allah shi Allah ne ya fara ce masa in na ga mutane ke gantaka da irin abin da kake, za su daina ganin girman ka. Sai shi kuma Abu Yazid al-Bustami ce ni kuma in na ga musu irin rahmat da ka tara, za su daina bauta maka. Sai Allah ya ce to dan Allah kaka faɗa, sai ce to kai ma kaka faɗa. Yana cikin Jawahirul Ma'ani. To shi wannan malami Abu Yazid al-Bustami, shi wannan malami Abu Yazid al-Bustami yana gaya wa malaman zamanin sa, yana cewa akhadtum ilmakum an ulama'ir rusumi maitan am maitin. Ko ma yana cewa malaman zamanin shi ko bai ilimin ku ba kun yi su ne a gurin malaman takarda. Duk malamin da zai buɗe littafi malamin takarda ne, matacce daga matacce. Ku zo kuna cewa wani ya faɗa, duk sun riga sun mutu. Wa akhadna ilmana anil hayy alladhi la yamut. Mu ilimin mu daga Allah ne dare, ba wani wahala. To Abdul Inyas a nan ya samu irin wanda yake taka aje makaranta. Wannan akida ta daɗe tana yawo, ba ma wai iyayen ba da suke da shekaru, ga Malam Ahmad mai dan koko a nan, ga limamin wannan masallaci baban mu Malam Lawan, ba ma su ba, ko mu da muke da ƙananan shekaru mun san lokacin da ake wannan akidar. Mun san masu cewa su alloli ne. Sunna ce da ta zo sai suka lafi, sai suka yi kasa, yanzu kuma suke ganin kamar lokaci da za su dawo su ci gaba da yi. Kuma wannan aƙida tana yaɗuwa cikin mutane ba ba sani ba. Har a gidajen rediyon mu ana sa waƙoƙi da suke ɗauke da wannan aƙidar. Bari in karanta muku waƙar wani mawaƙi da ya mutu kwanakin baya. Sunan waƙar shi Farkon Mafaɗi Annabi Ne Tataccen Masani. Cikin ta yake cewa sannu Rasulullahi, daga kai komai ya fita. Me wannan? Alhaqiqatul muhammadiyya kenan da suke faɗa. Ma'ana suna cewa shi manzon Allah wani haske ne na Allah ya ballo, shi aka fara samarwa, daga nan kuma duk sai aka halicce mu. Da haka mu za mu koma ga manzon Allah, manzon Allah ya koma ga Allah. Da haka wa bitali duk abu ɗaya ne, in ka gani ka ga manzon Allah, in ka ga manzon Allah ka ga Allah. To shine ne yake cewa sannu Rasulullahi, daga kai komai ya fita. A can gaba wani baiti sai yake cewa waye ba kai ba mijin, waye ba kai ba mijin Juwaira mai sai sannu. Duk wanda gani ma'ana ba annabi, kowa ka gani annabi ne, dan waye ba shi ba. Sai yake ta iyakar masu gudu, wanda ka danne ya dannu, wanda ka raya ya rayu. Kun ga manzo Allah ne yake rayawa.
Wannan fa mawaƙin da ake sa waƙoƙi a gidajen rediyo ma abin da yake faɗa kenan. Wata mawaƙiya tana nan tana waƙa fim kuma tana irin wannan waƙe-waƙen. Dama farau-faran garin banza a farau-faran gobe yake karewa. Na buga rubuta mata akai. Wato ni da na zo ina wani sa'in zaka ji a rediyo an sa waƙar. Da haka masu aikin rediyo ku lura, wallahi wani sa'in kafirci kuke yadawa. Kana zaune ka sa kafirci yana fita ana ji. Bari ka ji. Da ya zo ina rubuta sai nake mamaki, ashe ma ni ban ma san me take faɗa ba da. Cewa take muka winil amri zaka bani, ka bani dan sayyidin shuhuba. Haqiqatul kulli nan ma wahdatul wujudi ne. In an ce haqiqatul kulli, komai da ka gani majazi ne, haqiqar abun Allah ne. To a nan tana so ta nuna manzon Allah shine haqiqatul kulli, kamar yadda na gaya muku, shine dukkan komai. Sai take cewa wanda azal take jira ta riska har ya wuce bata gane shi ba, wanda yake da zahiri da ɓuya duk ɗaya ne gare shi, babu ɓuya. Ma'ana da zahiri da baɗini duk ɗaya ne. Ina so ku ji waƙoƙin, za ku ji subobin Allah ake ba annabi. Sai take cewa wanda yake zamani yake makan, zamani bai ritsa da shi ba. Ma'ana maza Allah ba magana wani zamani a tare da shi. Wanda ya buɗe aini aini haqiqatil aini ba kaɗan ba, wanda da shi kun take zama ta kun, kun faye kun babu ba da shi ba. In ba maza Allah ma ba kun faye kun. Da haka shi kan ita kanta kun faye kun da manzo Allah take zama. Ita ce wanda yake kira a canza komai, me Allah ya ba lahu ba. Ma'ana manzo Allah shine zai ce komai sai da manzo Allah ya faɗa shi kenan komai ya canza. Tace wanda ya tabbata ya mai da babu ta zo akwai take ba da an jira ba. Ta ci gaba da cewa wanda kama ba ta yin kamar sa har abada ba kama da shi ba, babu wani kama da manzo Allah. Bayan mun san mu asira wanda suke kama da manzo Allah irin su Ja'far, irin su Al-Hasan, irin su Al-Husayn, irin su Nana Fatima. Tace duk wannan babu wani kama da manzon Allah. Wanda ake kira wa ɗaya amsa ko a ina ba guri guda ba. Duk inda kira manzo Allah, in ka kira shi a nan zai amsa, a can zai amsa, a can zai amsa. Ma'ana irin sifar Allah kenan. Wanda ake gani waje da dama a lokaci ɗaya ba daban ba. Haka take faɗa. Tace wanda da zati yake shuhudi ba ainihi ba da zuciya ba. Ma'ana manzo Allah da zatin shi yake shuhudi ba da zuciya ba. Wanda hakika take tajalli cikin sa bai taba fargaba ba. Hakika ma'ana Allah yana tajalli cikin manzon Allah, da haka babu wata fargaba. Wanda kaɗai ake wa kirari ya zo gurin ba da baɗini ba, amma manzo Allah kirari zai zo gurin ba da baɗini ba. Wanda ya zo da hauhawar makami ba adadi da ba adadi ba adadi ba iyakaci ba. Ta ci gaba da cewa wanda kaɗai yake faɗa a karɓa babu musu, ba za a bincika ba, shi ɗaya Allah yake duba har abada ba a mai kini ba. Shi kaɗai Allah yake kallo ba a mai kini ba. Shi ke yin abu ya zama ibada, duk motsinsa ba guri guda ba. Ruhul arifina ya tsara su. Take cewa ko ta ina shi ke saman su, duk matsayin su shi yake aza su, shi yake haɗa su, shi yake raba su, shi ya daga su, shi yake cikin su, duk har abada isa su za su duba. Ma'ana tana ta faɗan kalmomi wasu ka rasa ma ma'anarsu, wanda duk wannan waƙen ka ɗauke ta wahdatul wujudi ne. Shi yasa take cewa ba su gane me muke nufi ba. Wallahi in dai wannan ne ba za mu gane ba. To da wannan yanzu kewayen da muka yi, to wannan misali na buga, akwai wani mawaki wanda sai ya take yake waƙa sa da an san shi, ba sai na ambaci sunan shi ba, shi ma ka ji waƙoƙi su zaka ji wahdatul wujudi, kuma da a garin nan ake yi. To yanzu kaga wannan ya gwada mana, da wannan ne za mu gane cewa haƙiƙanin wannan matsalar daga wannan ɗariƙun su baye ta fito. Kuma in ana so a magance ta, game da za mu yi bayani, dole ne sai an koma an magance tushe. Wala Allah ya ce to in haka ne yanzu ya za mu yi da wannan yan ɗariƙun, me hukuncin su? Ni a iya fahimta ta, wala Allah wani zai saba min a fahimta, sun kasu gida uku. Akwai yan ɗariƙar da sun karanta waɗannan abubuwa kuma sun yi imani da waɗannan abubuwa. Kun ga 'ya'yan shehun nan da suke sadadowa su zo baƙaƙen nan, suna da wannan aƙidar kuma suna faɗarta, suna faɗarta in sun zo bayanansu. To waɗannan duk wanda ya yarda da wannan aƙida, ya karanta ta, ya kudirce ta, ya yarda da ita, kafiri ne, magana ɗaya babu shakka. Duk wanda ya shakka kan kafircinsa shi ma kafiri ne. Wannan da nassin Alqur'ani, da nassin sunna ta manzon Allah, da nassin malaman su. Dan akwai inda Injil yake cewa wanda ya kai wannan matsayin kafiri ne a gurin ahli shari'a. Da haka hatta su kansu sun kafirta kansu in dai mutum ya yarda da wannan aqidu.
Ya karanta tafi akai, to ya kafirta. Kaso na biyu, sun san waɗannan aƙidu, sun karanta, amma dai zuciyarsa na kai kawo, sai dai kullum an ce musu maganganu ne na su bayi, ba kowa yake fahimta ba. Da haka in baka fahimta ba ka ja bakin ka kai shiru. To waɗannan kaga suna da shubha, waɗannan suna buƙatar a yaye musu wannan shubhar cewa ba wani wanda zai magana ta kafirci kuma a ƙyale shi. Sahabbai cewa suke ra'ina, in manzo Allah yayi karatu sai ra'ina, amma Yahuda suka ɗauki kalmar suka bata wata mummunan ma'ana. Allah ya ce su daina, ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Idan ya zama na ladabin magana an koya mana, ina in ban manta ba Imam al-Qurtubi yayi magana mai kyau ƙarƙashin wannan aya, in ban manta ne ba. In ya zama an ce sabban manzon Allah su daina faɗar kalma saboda wasu sun ba shi wata mummunan ma'ana, waye kuma zai zo da dinga faɗar kalmar kafirci kuma a ce wai a tafi haka a ƙyale shi? Kuma magana ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, duk maganganun sa haka suke. To irin waɗannan kaso na biyu sai an kawo musu da wannan shubha din. Kaso na uku ga magarin mutane ƴan nagada, kullum gidanmu na ga ana Tijaniya ne ma ita nake yi, amma ba bai ma ba ma yin wazifar, ba ya yin lazumin, sai dai an zo ana maganar wannan zai ce ni dan Tijaniya ne. To kaga wannan bai ma san bai Tijaniya ba. Iyayenmu wanda suka gabata da kakanni duk irin wannan tafiya suke, su dai tashi sai gaska ga ana yi suna yi. To duk wanda ya bauta wa Allah da iya abin da ya sani tsakanin shi da Allah yana da uzuri ko a gurin Allah. Da haka ba idan muna maganar wannan kafircin ba muna nufin duk wani wanda ya nasabta kansa da Tijjaniya zama kafiri ba. A'a, dole ne hawa hawa ne, ba da za ka ce hukuncin Shehu ɗaya da hukuncin wanda yake can ƙauye bai ma san wani abu Tijjaniya ba, ya ji dai ana faɗa. Gaba ta ƙarshe, me mafita? Abu na farko, tsaye da haddin Allah akan wannan zindikai. Abu na farko kenan. Wannan kuma dama can a tarihi an yi Ibn Sab'in, Abdulhaq ibn Ibrahim ibn Muhammad al-Andalusi, jigo ne a wannan akidar. Da ya fara Andalus ya fara fito da ita suka kore shi. Da ya bar garin sai kuma Maghrib, Morocco, can ma ya fito da ita malamai suka haɗu suka kore shi. Sai ya tafi Masar, can ma ya ci gaba da yaɗa ta, da suka gane suka kore shi. Sai ya tafi Makka. Da ya je Makka nan ma gane shi aka ce ya bar garin, ya fara tunanin ina za shi, ko Indiya za shi. Ƙarshe sai kurin ya kashe kansa da kanshi. Wannan ina ba mu labarin yadda a baya ake masu wannan akidar. Alal akalli in ba za iya ba to a kore su. Hallaju duk wanda ya karanta tarihi zai ga malamai gaba ɗaya na zamanin sun haɗa kan a kashe shi, kuma kashe shin akai. Da haka hukuma ta sani ba yau aka fara kashe waɗannan zindikai ba a tarihi. Kuma maganin da ake a hana wannan aƙidar fita shine kashe ma abotanta. Magani na farko kenan. Magani na biyu, koyar da tataccen tauhidi wanda ya zo a cikin Alkur'ani da Sunna da maganganun malamai, sahabbai da tabi'ai magabata na ƙwarai. Ɗauki kitabun tauhidi da yayi babi sai ce wa qaulullahi ta'ala, da faɗin Allah. Wallahi ba wanda zai karanta kitabun tauhidi ya fahimce shi ka je na irin wannan maganganun har abada ba zai yi ba. To akwai ba a karantar da mutane tauhidi, wannan kuma aiki ne na Ahlus sunna. Shi yasa nake ta faɗa ina maimaitawa, wannan al'ummar a addinance kuɓuta ce yana hannun Ahlus sunna. Nauyi ne babba, ba wanda zai kuɓutar da su. Kun ga dai su baye gashi su yanzu muke magana akan su. To za ka yi magana yan shi'a ne, su ma wasu kafiran ne. To wa za ka ɗauko? Dole wanda yake kan Alƙur'ani da sunna shine zai iya kuɓutar da wannan al'umma din. To da haka a dage da karantar da tauhidi a ko'ina. Abu na uku, waɗannan littattafan sai an hana yawon cikin mutane. Akwai lokutan da a wasu garuruwan kada tarihi in littafi ya zo ba su gamsu da aƙida da ke cikinsa ba, gangami ake a ƙona shi. To sannan kuma a barranta daga wanda suka rubuta waɗannan abubuwa ɗin. In ka fito ka ce mana waɗannan ba 'yan ɗariƙan mu ba ne, ba da yawon mu suka yi ba, to kuma ka ce duk wanda ya rubuta wannan aƙida shi ma ba mu ba shi kafiri ne, mun barranta da gare shi. In kai wannan mun san ka barranta gaskiya. Amma dan ka ce ba ɗariƙan, alhali kuma littattafan ku suna cike, ba ka barranta ba, har yanzu dai ana nan an kashe maciji ne ba tare kan ba. Da haka maganar gaskiya, ku fito ku kafirta masu wannan aƙidar. Wanda ina magana da su ba yake nan, ku fito ku kafirta masu wannan aƙidar dan kafirai ne.
Ku ce kowane shehu ne, kowane malami ne ya rubuta wannan aqida ba musulmi ba ne, kuma ba mu yadda a karanta littafin shi ba, kuma ba ma tare da shi. To wannan dai zai wadatar. Amma in ka tsaya magana fatan baki yanzu da saura. Abu na sannan kuma a daina yaɗa wannan aƙida. Akwai masu yaɗa ta, akwai har hatta a cikin waɗannan da suke mutuwa suna inkari, akwai masu irin maganganun zaka ji wannan aƙida a ciki. Hanya ta gaba, dole a dinga samar da laccoci da samina da taron ƙara wa juna ilimi da karantar da mutane da yaɗawa tsakanin mutane. Dole ne sai an fito an karantar da mutane hakikanin yadda addinin musulunci yake da kuma kare shi daga dukkan gurɓatacciyar aƙida, wanda wannan kwamiti na addawa wa ta'alim cibiya ce da ta ƙunshi dukkan matasan malamai Ahlus sunna da suke Kano, har ma da manyan gaba ɗaya, kuma aikin da ta sa gaba kenan. Kuma in Allah ya yarda, wannan laccan fari ne, somi ne, dan tana buƙatar a ɗauko abubuwa da dama a baje su a faɗa. Abu na gaba, dole ya zama ana rubutu. Yadda in ya bar littafansa a rubuce, to dole a rubuta kuma littafan da za su warware su, a bar su su ma a rubuce, dan duk wanda ya zo ya tarar da wanda ya tarar da wannan. Kullum ina faɗa, akwai malamai a Saudiya da da yawa sun haska wa mutane addini, sun fahimci addini ta hanyar rubuta ƙananan littattafai. A Sheikh Jamilu Zainu malami ne da duk wanda ya yi karatu a shekarun baya zai ga yadda yake rubuta ƙananan littattafai, ƴan ƙanana da za ka sa aljihu, ko tsaki da takamilar kitabi was sunna, al-ittijahat al-islamiyya, al-shama'il al-muhammadiyya, ƴan ƙananan littattafai amma kuma littattafai masu fa'ida. Sai mun ɗau wannan salon. Dole sai muna yin rubutu littattafai da Hausa da Turanci da Larabci, ya zama kuma masu hali suna ɗaukar nauyi a buga. Wani sa'in zaga ɗalibi ya yi ƙoƙari ya zaƙulo abubuwa, amma kuma bai da halin da zai buga. To dole masu hali sai suna taimaka ana yaɗawa. In ka rubuta takarda, baka san iya inda za ta je ba, kuma ita takarda tana da wahala ta mutu. Yanzu ga wata shi Umar wasiya ta wani da ake cewa mai gadin masallacin Annabi ne, yayi mabarki ya ga Annabi. Wannan takardar shekaru da dama ta ki ta bace, saboda an riga an ce duk wanda ya yaɗa ta yana da lada. To kuma yanzu wannan salon ya kamata a ɗauka wajen yaɗa wa mutane ingantacciyar da'awa. Ka yi rubutu ko shafi ɗaya ne, kuma ka ce duk kai ma in ka karanta ka yaɗa, Allah zai baka lada. To ta hanyar wannan za a yi maganin abubuwa da dama, takarda za ta je ko ina. To dole sai an bi irin wannan hanyoyi za mu iya kashe waɗannan miyagun aƙidun da muke gani. Amma in ba haka ba, abubuwan suna nan da yawa kuma suna da muni. Dole ne sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi. Su dai ɗaliban ilimi da malamai, nauyin da yake kansu karantarwa da ilmantarwa. Duk wanda kuma yake da wani hali a inda yake da iko, shi ma iya bakin iyawarsa ya kare yaɗuwar wannan aƙida cikin mutane. Ina ganin ana ya kamata in takaita. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda na faɗa na kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
A Sheikh Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo, Allah ya saka alkhairi. Malam ya faɗi mafita guda bakwai, ni zan ƙara guda ɗaya ta zama takwas. Al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa Sharh Sunna yana cewa al-islamu huwa sunna wa sunnatu hiya al-islam. Abu na takwas shine tsayawa akan sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, shine abin da zai magance waɗannan abubuwa. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka khuliqta kama tasha'u, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bayan Allah, mu yi haƙuri, lokaci ya ga, amma za mu iya kai 12n dare a wannan majalisi dan kare martaba da mutunci na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Akwai malamai guda biyu da za su biyo baya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, amma kafin lokacin, abin da nake son dan ja hankalinmu, idan har dabba ta san girma da matsayi da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ashe mu ya kamata mu fi sanin matsayi da daraja na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam Kamar da zuwa cikin hadisin Abdullahi ibn Ja'far, Allah ya kare da gare shi, da sanadi ingantacce, manzo Allah ya shiga wata gona daga cikin gonakin mutanen Madina dan ya biya buƙata. Manzo Allah ya gama biyan buƙata ya fito kenan, sai ga wani raƙumi a sukwane yana zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ja tirjiya, sai daga ido ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sun kui da kai ya kama zubar da hawaye. Raƙumi yana zubar da hawaye. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ɗauki hannunsa mai albarka ya dora akan wannan raƙumin, yana shafa wannan raƙumi, yana shafa raƙumi, sai raƙumi ya daina wannan kukan. Sai manzon Allah yake cewa man rabbu hadal jamal, wannan raƙumin nawaye? Sai ga wani yaro daga cikin matasan Madina sai ce ya Rasulullah, wannan raƙumin nawa ne. Sai manzo Allah ya ce fa innahu shaka ilayya. Manzo Allah farko ya ce ittaqillaha fi hadhihi albahima allati malakaka Allah iyyaha fa innahu shaka ilayya. Ka ji tsoron Allah akan wannan dabbar wadda Allah ya mallaka maka ita, domin ya kawo ƙaranka guri na, ya ce baka bashi abinci. Raƙumi ya san manzon Allah ne tausayi ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa kiran manzon Allah da sunansa ba, bai taɓa kiran manzon Allah da sunansa ba, sai a babin labari. Sai dai idan Allah yana so ya ba da labari cewa manzon Allah shine kaza, Muhammadur Rasulullah, wannan labari zai ba mu. Wama Muhammadun illa rasul wa amanu bima nuzila ala Muhammadin ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum sallallahu alaihi wasallam. Amma babu wani annabi ko manzo daga cikin manzanni wanda Allah bai kira sunansa baro baro ba. Allah ya ce ya Adam uskun anta wa zawjukal janna, ya Nuhu ihbit bi salam, ya Ibrahim, ya Isa, ya Musa, ya Zakariya, ya Yahya, ya Salih, ya Lut, ya Dawud, ya Zakariya, duk Allah ya kira su. Amma sai ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Wa damma ila husma an-nabi ila ismihi idza qala fil khams al-mu'adhdhin ashhadu. Qatada rahimahullahu ta'ala yake cewa laysa hunaka musallin wala mutashahhid. Babu wani mutum da zai sallah ko wanda zai yi tahiya ko wanda zai kira sallah, dole idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah sai ya ce wa ashhadu annaka rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Wata rana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana tafiya shi da Abdullahi dan Umar, kamar yadda Ibn Hibban ya fitar hadisi ne ingantacce, sai ga wani mutumin kauye ya zo zai wuce. Sai manzon Allah ya ce kai zo. Sai mutumin kauyen nan ya zo. Sai manzo Allah ya ce da shi atashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, zaka shaida babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai Allah, kuma zaka shaida ni manzon Allah ne? Sai mutumin kauye ya ce waye zai kafa maka shaida cewa kai manzon Allah ne? Sai manzo Allah ya ce ga wata bishiya kan ita za ta kafa min shaida. Manzo Allah bai ce wanda suke tare da shi ba, dan ba lalle ba ne mutumin kauye ya yarda. Ga wata bishiya kan ita za ta kafa min shaida. Sai manzo Allah ya kira wannan bishiyar. Sai bishiyar nan ta bubbugo daga inda take, sauyoyi suna jan ƙasa saboda ta tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastashhadaha salatan. Manzon Allah ya nemi ta ba da shaida sau uku. Zaki shaida babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, ni manzon Allah ne? Zaki shaida babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, ni manzon Allah ne? Aka uku. Bayan manzon Allah ya gama ta tace ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sai manzon Allah ya ce to koma inda kike. Haka ta ja ta koma, ta je ta koma inda take kamar bishiyar nan bata fito ba. Wannan fa bishiyoyi kenan, bishiyoyi kenan. Amma yanzu muna ji muna gani da rayuwarmu da komai, a zo ana cin mutuncin manzon Allah, a zagi manzon Allah, ai manta manzon Allah. Wani mataki ka ɗauka a rayuwarka? Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i sun fitar da hadisi wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi makaho ne, yana da wata baiwa, sun haifi 'ya'ya biyu, ta zama ummul walad. Yana tsananin son 'ya'yan kuma yana son baiwar. 'Ya'yan suna da kyau, yana son ta, amma wannan baiwa kullun dare sai ta dinga rera waƙa tana cin mutunci, tana aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya hana ta, ya hana ta, ta kisa hannu. Kawai sai dai bari dare yayi, sai ɗauko gatari, Ya zo ya same tana bacci, ya datsa wuyanta ya kashe ta, ya fito da ita waje ya jefar da ita. Washe gari labari ya zo manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya tara mutane a masallaci, yace lalle jiya an yi aika aika, duk wanda ya wannan aika aika in na kama shi na tsaye masa da haji. Wannan makahon yana can sahun baya, haka ya taso ya dinga tsallakowa yana tsallakowa ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Manzon Allah ya ce lafiya? Ya ce ya Rasulullah, ni ne wanda ne wannan aika aika. Manzon Allah ya ce me yasa kai? Sai ya manzon Allah, tana zagin ka, tana aibanta ka, tana son mutuncin ka. Manzon Allah ya ce fashhadu fa inna damaha hadar. Manzon Allah ya ce ku shaida jininta ya tafi a banza, an kashe banza, to ta ci mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ashi wajibi ne ga hukuma ta ɗauki mataki akan wancan arnan la'anannan kafiri, Allah ya tsine masa albarka. Wannan shine abin da ya kamata a hukuncin kisa shine abin da ya zama wajibi akan sa, kamar yadda malamai suka yi ittifaki. Da fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora, Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ƙauna da soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zan dan ƙara kan shi kafin miƙa malami na gaba, wallahi thumma tallahi wa billahi, babban abin da yake kawo waɗannan abubuwan shine barin sunna. Ba abin da ɗariƙa take karantar da mu sai girmama mutane. Ba za a taɓa haɗa ka da Allah ba. Abin da za a haɗa ka da shi ne a haɗa ka da mutum. Ka girmama wali, ka girmama shehu, ka girmama malam wani, amma ba za ka taɓa sani inda ake haɗa ka da Allah ba sai ga sunna. A sunna ne kadai ake karantar da kai yadda za ka girmama Allah, yadda za ka riƙe Allah, yadda za ka dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan shine abin da ya kamata ne. Amma duk wani ɗan ɗariƙa idan zai yi adalci ya san cewa ɗariƙa ba abin da ake nuna masa girmama mutane. Zan ba da misali. Satin da ya wuce an yi maulidi Inyas a Bauchi. A labarai mutum nawa aka ci suka halarta? Miliyan 3. Wanda maulidin annabi ne yanzu miliyan 3 za su halarta a ɗariƙa? Maulidin annabi wani ne za su halarta miliyan 3? Sai maulidin Inyas. Yau shekara nawa da fara wannan maulidin Inyas na gangami? Duka ina da na biyar ne ko na shida irin wannan gangamin da ake yi. Kaga ana karantar da mutane girmama wani mutum, girmama wani mutum ba girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma in ya nan a duk duniya ba inda ake girmama shi kamar Kano. A duk duniya. Ni na je Senegal, na je Kaolack, na je inda in ya take ziyara, na je kuma daga nan irin kuma da suke ciki. Na je na yi sati 3, ina da aboki tare muka karatu je azumi ɗaya da shi, ɗan gidan ne amma shi ahlus sunna ne, shi ya kai ni. Wallahi a Senegal in ya ba kowa ba ne. Akwai wani shehun baki ana ce masa Ahmad Bamba, shehun Tuba, ɗan ɗariƙar Muridiyya, shine babban shehu a Senegal gaba ɗaya. In ya ba wani ba ne akan wannan shehu, shine babban shehu. A masallacin da aka fara gina wannan iya shekara nawa aka yi ba ƙarasa ba. Daga nan Kano aka samu wani mai kuɗi je ƙarasa. Ya nuna kenan nan ne ba wani ba ne a duniya, a nan ne Kano aka mai da shi wani abu. So da kar mu ɗauka wani abu ne har a maida a matsayin Allah ko annabi ko wane. Wallahi mu tsaya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ita ce mafita. Babu mafita in ba ga sunna ba. Duk wanda yake da dariƙa ji tsoron Allah ya dawo ya riƙe littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan suna da yawa, amma ga malamai ba mu samu damar, ma'ana malam Alkasim Motoro bai samu damar halarta ba, amma za mu gabatar da malam Abdul Muttalib Muhammad Gusau dan shi ma ya dan dora, zan bashi minti 25. Idan ya kammala akwai babanmu Dattijo Malam Ahmad bai dan koko, za mu bashi dama shi ma bacci ta bismillah. Za mu ba malam minti 5 ya ba mu labarin abubuwan da su suka gani, wanda a gaban su aka yi kuma a gaban su ake yi. Dattawa wanda wala'alla su sun ga in ya tsimma lokacin da ya kawo ziyara ne, wala'alla suna raye kuma a gaban su abin ya faru. Algaba ta malam, bismillah.
Shiga.
Bari riƙe. Bari riƙe ba kuma. Bari riƙe. To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, يا إخوة الإسلام, أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم. To, farko wallahi al'azim ba da Allah ya sa ba a bani dama ba, ina tsammanin sai in mutu masu da haushi. Alhaji Malam Rabiu Rijiyar Lemu ya ɗauko tushen al'amarin nan na ɗariƙar Tijjaniya, wanda wannan al'amari shi ya haddasa duk fitirin Najeriya. Wallahi duk fitirin Najeriya gaba da ba abin da haddasa ta sai wannan littafan. Littattafan nan a nan birnin Kano, duk mutumin da yake cikin birnin Kano ya san ni, sunana Alhaji Ahmadu Mai ɗan Ƙoƙo Sabu Shagamu. Kuma ƙasar yamma nan kakaf ba wanda ya riƙe ta ya kafa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ba mai ɗan ƙoƙo ba. Ba alfahari nake ba, ba alfahari ne ba, amma irin abubuwan da malam sa Aliman sa ne faɗa shi na Rijiyar Lemu, wallahi alazimi, wallahi alazimi, kamata iya a tari gabaki ɗaya duk ɗan ahalin sunna gaba ɗaya ya zama na gaban sarkin Kano, a ce a gaban sa aka yi wannan bayanin. Domin shehuntaka ta fa an fara zuwan Shehi Ibn Umar, ba Shehi Ibrahim ne fara zuwa Najeriya ba, ba Shehu Hadi fara zuwa Najeriya ba, Shehu bin Amar sunansa kenan, Shehu bin Amar shi fara zuwa Najeriya. A gurin sa aka fara samun salsala ta ainihin shiga aljanna. Duk wanda aka ba salsala ɗan Tijjaniya ne shi ya tabbata ɗan aljanna ne. Ina ga muku wannan bayani. Sana a gidan mai wandan ƙarfe, to ai kun san gidan dai ko? Gashi nan ta abujan filin ƙofar gidan sarki, gashi nan gidan an gyara shi a masa. Kun gane? To a nan aka fara saukan Shehu bin Umar. Shehu bin Umar da ya sauka, wallahi tallahi an yi mace an tattake mutane a banza sun mutu. To ni kun nan asalin akwai wani malamin aikin su, Malam Sha'ibu, ina so a tono tushen da yake Tijani a Kano. Malam Sha'ibu ɗin nan ina da ƴaƴa, ɗaya Malam Siraj, ɗaya Malam Yahaya. Kuma wajen babana suke zuwa suna karatun Jawahirul Ma'ani, wajen babana suke karatun Yaquta da Farida, wajen babana suke karatun Munyatul Muridi da sauran littafan da yake Tijaniya har Fatawar Rabbani. Ni ɗin nan ina ɗan ƙanƙani, ina ƙarami, misali ina matashi, idan na zo zan zauna a da'ira sai wani ɗan babu mai tashi ni, tashi tashi tashi, sai kore ni. Ashe ba yi da kyau, ni ban sani ba, ashe mugu abu ne. Kullum wallahi kullum na zo, in na zo zauna sai kore ni. Ashe Allah zai kafa ni in jayayya da ita daga nan ƙasar har Salo, har Dakar, har Gini, ba inda ban je na yi bayani akan ɗariƙa ce na ba sai kyau ba. Sannan kuma a wannan ɗariƙa da ake magana akan ta yanzu, wanda malai ya karanta tarihohinta da miyagun abubuwanta, wallahi al'azim ina ga muku, wannan lokaci da nake yawo a ƙasashen duniya, akwai lokacin da na zauna a wani gari ana kiransa Kankan. Kankan sunan garin. Kankan ɗin nan wata ƙasa ne, ƙasar Gini ce, Gini Bisau. Wannan gari na Kankan, muna nan sai gashi Ibrahim ya sauka. Ina sauka a garin Kankan, za ta tayi lis, ina kashin gide.
Sai da kan sama sai ce saqiyanin latifuna wa kankan warrabu a'dani maqama kunkun. Yace a so ya ce saqiyanin latifuna wa kankan, wa Ubangiji ya shayar shi aku giya. Warrabu a'dani maqama kunkun, yanzu Allah ya bani maqamin kun fe ko ina iya cewa ka mutu yanzu ka mutu, ina iya cewa ka rayu ka rayu, ina iya cewa kai kuɗi kai kuɗi, ina iya cewa kuma ka talauce ka talauce. Wa'annan bayanai wanda ke yi, bari mu dawo Najeriya. Sai ya sani malam, Allah ka hakura, wallahi ka kan haɗi zuciya mutu. Wannan bayan Allah da suka haɗu ya kamata in fita abin da muka yi, miyagun abubuwan da muka yi da ku taya ni tuba don girman Alkur'ani. In mun zo lokacin zan ga muku abin da ya faru. Ina nan ina yawo ina rashin kyawun ɗariƙa Tijaniya. Abubuwan da malai faɗa a Jawahirul Ma'ani wallahi kaɗan ne, kaɗan ne daga cikin abubuwan da aka faɗa. Malam ɗin shi ma ya faɗa. Na biyu, wannan lokaci da nake na dawo Najeriya, sai na tafi wani gari ana kiransa Misau. Aka yi wani gagarumin, aka shirya gagarumin wa'azi. Wa'azin nan ya haɗu, mota ta fi dubu, mota ta fi dubu a wancan lokacin ma. Sai na je na samu ɗan musan ɗan madamu Musab ya ce ya aiko ya ce an hana, dan shi ne mataimakin aiki, ya ce an hana wa'azi. Sai ce tunda an hana wa'azi, duk mutumin da yake mai mota mai lasifika ya zagaye, a zagaye garin gaba ɗaya da wa'azi, a zagaye cikin garin gaba ɗaya, kan ku fita sai kun zagaye garin gaba ɗaya da wa'azi. Shine aka dinga bi layi layi ana ta wa'azi. Sannan ce to duk wanda ya fita in ya zagaye ya fita kawai ya fita sa, ni zan tsaya. Na tsaya ne wa'azi da daddare. Sannan na roƙi sarkin Misau Muhammadu Manga, yana nan gare har yanzu haka. Nace dan Allah, dan zatin Allah, ina mun limaman muqaddaman ɗariƙar Tijaniya ko shehunan ɗariƙar Tijaniya mu zo gaban sa da safe. Da dare yake magana, nace da safe zo su zo gaba ɗaya mu zauna, a ɗauko Jawahirul Ma'ani, a ɗauko Alƙur'ani, a ɗauko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu duba mu ga ina ne inda Allah yake a Tijaniya. Sarki a ce an kama kaset da dare. Sassafe nan da sai sarki ya aika malaman nan har Azare. Wani limamin nasu an kai sa Malam Amadu, limamin Azare, dogon mutum ne saje. Sana aka aika jiyaɗe, aka aika ga ƙauyuka da duka suka halara. Ina zaune gidan Baba Umar Tela, Allah an ce ya rasu, Allah ya ji kansa. Nan na sauka, sai ce mun, ya ka ce mun kai, ai sarki ya fito yanzu yana nan da shi jama'a gaba ɗaya, malaman da ka nema sun zo. Sarkin malamai aka aiko aka ce zai ga mu in zo, malaman sun haɗu. Shayin da aka shirya mun dan in sha, wallahi kasa ne, saboda na fi ƙaunar in je wajen bayanin zan yi. Na kama yin gaban sarki. Ina zuwa gaban sarki ne gaisuwa, nace Allah ya taimaki sarki. Yace na, ya ce kai ne mai dan gogo? Nace ni mai dan gogo daga Shagamu nake, na zo nan. To ka zo wajen wa'azi kuma ka samu ba ai wa'azi ba? Nace eh, shi sa in tsaya ne wa'azi da ma da dare. Nace to Allah ka taimaka ka fara mu muƙaddamai ko limamai ko shehunai. Sai sarki ce to ga sun haɗu. Sai sun haɗu, ce ne to ina za ka bi Jawahirul Ma'ani? Sarkin malamai ce da mutum limamin Misau. Yace na, nace na Jawahirul Ma'ani. Sarki ce ina da guda huɗu Jawahirul Ma'ani, dai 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 guda huɗu nake da su. Sai to don Allah ka mu a kawo Jawahirul Ma'ani. Da a kawo Jawahirul Ma'ani aka raba kowa. Sai nake to sarki ya riƙe, a duba shafi na 25 zuwa na 26, akwai inda Shehu Ahmad Tijjani ke cewa shi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ra'ayi da aini, Annabi shi ba shi ɗariƙar Tijaniya. Zai ya gan shi ra'ayi da aini, shi ba shi Tijaniya, kuma shi jikan Annabi Muhammad ne. Nace a'a. Sai to ranka ne ka ga wannan shafin? Yace nace to ban karanta gani. Na karanta ne masa bayani, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa samun wata rana wanda ibar cikin Madina izo Jidda ba ko kuma izo Maka tunda ya kwanta cikin kabari. Amma ga shi Tijjani yau tsakanin su manzo Allah shekara 1150 shi Tijjani sannan aka haife shi. Ina ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dariƙa? Na tambayi sarki, nake tambayi wannan malaman, kowa ga littafi a hannunsa. Malamai suka shiru.
Nace to kuma a dawo wata magana. Kun yadda alqur'ani yanka an yadda da qur'ani an amince masa? Ita na yadda, mun yadda, mun amince masa. Nace to ga abin da aka zo da shi a cikin Jawahirul Ma'ani, an ce salatul fati kafa ɗaya tak tana daidai da saukar qur'ani sau 6,000. Ina faɗa sai sarki ya dubi kowa, ya dubi liman, ya dubi na'ibi, ya dubi sauran malamai. Yace haka ne? Suka ce haka yake a rubuce. Haka yake a rubuce a Jawahirul Ma'ani. Nace to ina aka samu wani salatul fati wanda yake an sa an ba da shi an ya fi sauka Qur'ani su 6,000? Nace to sannan kuma salatul fati ƙarya ce, duk wanda yake gaskiya ce ƙarya yake yi. Don shi ne salatul fati sunan Muhammad al-Fata Bakari. Muhammad al-Fata Bakari shi kuma ya ce ya bauta wa Allah, ya shiga Kaaba, ya bauta wa Allah shekara ɗai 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 shekara 40 ya cikin Kaaba, shekara 40 wai ina cikin Kaaba ina bauta wa Allah, ina so Allah ba salati wanda ya fi kowanne, ina so Allah ba salati wanda sirrin kowanne salati yake cikin sa. Yace fa tahu lil maliku, sai malaika ya zo masa da hadhihi salati, da wannan salati makatubatan fi sahifatin min nur, albuta ta kan taka da haske. Yace sarki ce na sarkin da sama, ya ce don Allah da zatin Allah malaman nan su kawo salatul fati nan mai taka da haske, wallahi in sun kawo ta kayanka ne, in sun kawo ta da salatul fati da rubuta a cikin takarda haske, nace ga wuya na ka yanka. Bayan haka nan idan ba za ka yanka da ka daure shi a cikin gidan kurkuku na har abada. Wannan kenan ba a samu wannan ba, ba samu ba. Sai shi ya fito a saurara kaɗan, sai ke fito ba da laifi ba samu ba. Na ce to wani lokaci zan dawo ka yadda in dawo? Yace ka dawo, ba aka ba ni lokaci sai da kwana 40 na dawo, ba malamin da ya zo. To bayan wannan ina zuwa jama'a da Allah ka haƙura, Allah ka haƙura. Ina nan a cikin ba da wannan tattala da aka ba mu ta farkon nan ta sai Shehu Ibn Umar, ita muke yawo da ita har Ghana, har Ghana. Na je wani gari ana cewa su fara su nan, ka san garin ko? To fara su da na shiga fara su muka je muka yi wa'azi, muka ja hankalin mutane, aka yi majalisi, aka yi majalisi, aka daga darajar shehu, aka daga darajar Shehu Tijani, jika annabi ne, wane ne wane ne, duk muka gama. Sannan a ƙarshe wasu ba'aji suka daina sallah masu darajar salatul fati. An ce in kayi kafa ɗaya kana darajar saukar yawan zubar ruwan duniya, yawan yayyafin duniya, yawan tsakowar duniya, duk an baka. Daga nan aka daina wani magana. Sannan sallah ma gaba ɗaya suka daina. To daga baya na ce to ga salsala, duk wanda ya yi mutu a sashi a cikin likafaninsa, in an je da shi kabari, to Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in an mala'iku sun ga wannan takarda, to kai da aljanna ne, ba tambaya a gare ka. Wanda ba ƙarya ba ne. To ni tun nan mun shuka wannan abu. Da na dawo daga baya da gane ba ƙarya ne, nan na gari na koma Ghana, na je na fara mutane su to wannan zuwa da ce ne muku majalisi, wallahi ƙarya nake, wallahi ƙarya nake, wallahi ƙarya nake, ba gaskiya ba ne. Dan haka koma ga Allah da manzo Allah, ku kitabu sunna, ku riƙe Allah, ku riƙe manzo Allah. In ba haka ba duk za ku tafi wuta. Na tuba a nan. Bayan na gama suka shirin za a kashe ni a cikin daren. A daren aka zo aka bar labari wani bawan Allah ya ce Ibrahim na Karatuwa ya zo ya same ni, ya ce wallahi in ka kwana sai da kwana a kabari. Na tashi da bagarin cikin dare, da na bagarin cikin dare, sannan na koma kuma Osun State. Dan na ma na ba su takardar, na ce duk wanda aka na ba wani takarda da aljanna ne. Na ma na koma su to duk wanda ba takarda idan mun da abata. Eh, duk wanda ba takarda idan ita, wallahi ƙarya nake yi, ba gaskiya ba ne. Sai wani yaro ya miƙe tsaye ake sa Abdurrahman, shi da kaninsa, suka ce wallahi tunda ka ba mu zama mu amince ita ba, ba mai da takardar ba. Dan haka ni wani ɗauko muka ta wata rana a gida, sai to gida a guje ɗauko sai shakke ta a gaban jama'a, nace na tuba, ba ni cikin wannan hanya, wannan hanya na bata tuntuni, na tuba, ina fata Allah ya gafarta mu, Allah kuma nan gobe Allah kuma afwa. To ire-iren irin wa'annan wallahi suna da yawa gaske, suna da yawa. Sai dai ina fata ku sa ni addu'a, Ubangiji Allah ya fi mana, Allah ya yi mu, kuma Allah shi ne da sauran jama'a baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin malami na ƙarshe ya zo, akwai littattafai wanda Dr. Umar Labdo ya rubuta.
Akwai waɗansu guda Professor Umar Labbo, akwai guda biyar wanda ya sa musu sufanci da na ɗaya sufanci da aƙidun sufaye, na biyu ɗariƙun sufaye, na uku ibadun sufaye, zikiri, salatin annabi, yaban annabi, san annabi, maulidi, ziyarar kabari, buga mandiri, na uku walittaka da waliyai, na biyar bankaurar sufaye, sai kuma jana'izar Tijjaniya, sai matsayin Ahlus sunna. Wannan jana'izar Tijjaniya fassara waye? Dr. Tahir Mai Gari shine Tufata Saniya, shine shi kuma ya fassara jana'izar Tijjaniya. Sai matsayin Ahlus sunna a wajen yan Shi'a, sai bacin tafarkin yan Shi'a da aƙidojin su suna nan a waje, wanda yake da buƙata zai iya neman insha Allah ta'ala. A malami na ƙarshe shine a Sheikh Abdul Muttalib Muhammad Gusau, shine wanda zai dan yi mana ta'aliki akan muhadarar da Malam Rabi ya gabatar. Da gabatar malam Salih, tafaddal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama halartar wannan muhabara mai albarka, wanda a Sheikh Dr. Rabi Umar Lemu ya fito mana da wasu daga cikin ababen da muke ji kuma muka tabbatar da su yanzu a haƙiƙanin gaskiya. Malam Rabi, Allah saka maka alkhairi. Bisa ga inda muka san manhajin malam wajen yin muhabara, to mun ga cewa yayi mana muhabara wadda babu wanda yake kare ta abin da aka faɗa. Duk da cewa malam yayi imani da abin da zan faɗa cewa sama sama yayi, wallahi sama sama aka yi, dan da za a shiga gaba ɗaya to da al'amarin ba zai shigo ba ki ɗaya. Abin da ya shafi sufanci a ƙasar nan da ma wasu ƙasashe da ake yin sufanci, abubuwa ne masu taruwa su koma zuwa ga abu ɗaya, shine rena Allah subhanahu wata'ala. Domin idan ba a rena Allah ba, da babu yadda za a zo ana muna wannan shegantakar, ana wulaƙanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma a ce har yanzu wai ana amsa sunan musulunci. Duk inda ababen da suka faru tun daga farkon su har ƙarshen su, za ka tarar da cewa kafirci ne tsantsa a cikin tafiyar nan. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai ke cewa duk mutumin da kaga ya zagi Ibn Taymiyyah to matsayin arne yake, domin Ibn Taymiyyah raddi yake ga aqidu na kafirai. Wannan aqida da malam ya karanto mana, shi ne Ibn Taymiyyah ya daɗe bayan ta cikin littafansa, wanda kuma an daɗe ana ita su hallafiya su wane ne ga sunan birjik, ya yi raddin su da dama, wanda mutane suke fita daga musulunci suna ɗaukar wasu ababe su suka fi muhimmanci gare su sama da bautar Allah subhanahu wataala. Wannan sufanci ga duk mutumin da ya rayu a garin Kano ya kuma shiga unguwannin da ake wannan shekantakar, sai tabbatar da cewa wannan aƙida ce ta shekara 30 ana karanta da ita a garin nan, ba wai yau aka fara yin ta ba. Wani wanda zai karɓi ɗariƙa har sai an mai tarbiyya. Daga tarbiyya kake lalacewa ka zama abin da ka zama. Lokacin da zo garin nan daga ƙasar mu, na zo garin nan domin neman ilimi. Na daɗe ina jin shegantakar da ake yi, ina jin sunayen shehunai daban-daban a garin. Ku san mu Allah bai jarrace mu da wannan shegantakar ba. Mu da Shehu Usman Allah ya haɗa mu, amma duk wani tsinan ba ma tare da su. Ko ɗaya daga cikin su wallahi ba mu shi mu a wajen mu ba yi wani kafircin ba. Dakar na zo ina gwale, sai na kai ziyara a nan Hausawa a wajen wani shehu mai mamulo. A lokacin da na je ziyara ina ta tararrabin yaya za a yi in shiga, da ina son ganin makaina abin da nake ji ana faɗi. Wallahi wa rabbul ka'aba, ina shiga sai aka samu wanda zai mun iso, nace na zo gaisuwa ne. Shehu yana can cikin ɗakinsa na ƙurya, har can Allah ya bani dama zuwa nan na ƙara tabbatar da abin da ake faɗa kuma ake karantawa cewa gaskiya ne.
Lokacin da nake sai ke cewa daga ina ake nufi, da gari kaza ake. Ana halartar zawiya? Nace muna leƙawa. Kaga ba zan mai ƙarya ba tunda ba halarta nake ba, leƙa muke. Ana gane abubuwa? Nace muna gane wasu. Daga nan sai aka nuna mu wani abu daga gefe a cikin leda, sai aka ce menene wannan? Ce alga ta mala. Dole sai biyayya saboda ka gane yanda dawon garin yake. Yace ba fara tarbiya ba? Nace ba a fara ba, akara maka Allah. Wannan fa sai nace ban akara maka Allah, sai abin da aka ce. Akwai abokin Malam Anas As-Salafi dan fage, shi ya ga mana da ake shegantaka zaka ni kuma karambani sai na leka. Lokacin da na shiga sai ake cewa ai wannan duka shi ne. Ka kasa gane menene shi ne. Sai nake jin labarin yadda ake yin tarbiyya, sai na gane yadda lamarin yake. Aka ce ai shi ne, shi ne. Menene shi ne? Shi ne. Ka koma Jawahirul Ma'ani wanda Ibrahim ya sake ce mana Jawahirul Ma'ani ake kanta ko wani tabbas al-Bayan wa Tabyin an Tijaniya wa Tijani, daga shafi na 7 zuwa shafi na 8, yana cewa Jawahirul Ma'ani da mutane ke riƙe da shi ba original din ba ne, fake ne. Sai muka kasa fahimtar ina original din. Sai ce ya kasance yana da khutta, yana da me ya kace taba'a wadda babansa ya samo ta asali wadda aka rubuta ya gada. In yana karantar da mutane yana gaya musu ku gyara waje kaza ba daidai ba ne. Amma har wannan mutumin ya mutu bai buga mana cikakken littafin da za mu gamsu da cewa shine original din ba. Da haka mu gare mu wanda ka bar mana shine original. Kai ka riƙe wancan wanda kake da shi, amma mu wanda aka sako mana shine original, kuma shi muke karantawa. Maganar wahdatul wujud da aka dinga yi, sai aka dinga maganar in aka koma ana ce maka Allah, sai ka koma kana huhu, komai huhu ne. To da aka gwada maka ce komai shine, sai aka ce al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Bayan da na fito da musulunci na, sai muke hira da wani, sai kace ai yanda ake tarbiyyar in kan za a ce maka to shine shi kuma shine shi, komai da kake ganin samuwa shine al-awwal, Allah nan da kake ji ana magana to shine farko, wal akhir kuma shine ne ƙarshe, wal zahir duk abin da kake gani a zahiri shine, duk abin da kuma kai ka kasa ganin sa a baɗini to shine. Muna cikin kasu sai muka zo muka dinga tarar da wannan ababe a cikin littattafai. Me muke tararwa a lokacin da aka zo ba mu wani tarbiyya can waɗancan da suka wuce na farko farko, an ba shi tarbiyya ya shiga yana yi ta kwana 3, sai ya zo kuma ga shi yana jin bayan gari, kuma ya shiga ba a fita, in ka shiga ta kare. Za ka yake tambayar da malamin sai kawo mai ziyara cewa to akramaka Allah, ga mu nan muna ta fama kuma amma kuma ga bayan gari ana ji. Sai ce wai hak sai da kai shi abin da za ka yi menene? Ai huwa shi ne duk abin da kake gani wujud a bayan ƙasa shine waye? Allah kenan. To wanda ya zo dai ba muna kaskantar da abin da ya ba ne, dan ya zo ya ga mu Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan maganar muke rai kallon kafiri, shi wancan da inda kashi kuma shine Allah, kuma me zaka da shi? A garin nan ake waƙoƙin nan ana yaɗa su, muna ji muna gani. Waɗanda suke zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu muka tada hankali, su ko wanda suke zagin Allah ba. Me aka yi musu? Muna da waƙoƙi a garin nan, kowanne sai na sa muku ɗan guda ku ɗan jiya kaɗan ku ji da dai kiɗa, amma tunda ba mu muka kiɗan ba ku yi haƙuri. Ɗan kaɗan ce malaye, kai ko Allah ka ja, za ka ji. Ina za su yi ciki malam. A ka saurara, ka saurara. Da aka yi mai kuka yi? Kun ji? Malaman tauhidi suna cewa hakil kufur laysa bi kafir. Abin da yake cewa Shehu ya bi Allah Ubangiji na, wallahi Shehu ya bi Allah, shi ne ake masa. Allah gaba ɗaya taɓo kai yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam taɓo kake ganin cewa fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, ba za mu bari a cikin mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Waɗannan waƙoƙi da aka yi da waɗannan bayanai da suke fitowa wannan sati, waɗannan malamai da suke fitowa suna cewa su ba tare suke da shi ba, ƙarya suke yi, zindiƙai ne, arna ne lamba ɗaya. Ai muna da labari, muna da labari, ingantaccen labari. Shi wannan arnan da ya zo yake wannan bayanin a Kano, wanda ya zo daga Bauchi, wane ne sai sabon jibe ba shi a garin nan? Wane ne sai sabon jibe ba shi yake hawa? Sai yanzu da ya ɓallo ruwa za ku koma gefe kuna cewa ba naku ba ne dan kana da kuɗi. Wannan lamari dole ne malamai su tashi bayani akan abin da ke shine hakika.
An daɗe ana ɓatar da mutane a nan ƙasar, ko ba a yi komai. In an yi magana ku ce ku ne Muhammadawa, ku kuke san annabi, amma ga shi an zagi annabi ku ce komai ba. A garin nan muna ji ɗan BBC ya sanya mana bayanin wani bafulatanin Jimeta a lokacin da aka gama wannan majalisar Kaula, ya kai ziyara a ƙafa tun daga Jimeta har Kaula a ƙafa. Sadda ake tambayar ta, to yanzu ga shi ka je majalisar Kaula, ka je Rauda ta Sheikh Ibrahim Inyass, cewa yaya kake gani tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Sheikh Ibrahim Inyass? Shi ga shi shehu ne, ga kuma wannan annabi ne, wannan yana da rauda, annabi ma yana da rauda, wannan yana da Madina, annabi ma yana da Madina. Tsakanin annabi da shi shehu wane bi? Sai ce to a nan dai babu wanda zaka ce ya fi wani. A nan fa ƙasar muka ji da Hausa kuma aka faɗi. Da ka yi uwa musulmi, ba za mu wuce lokaci ba, yana da kyau mu tashi mu san cewa lallai aiki ya same mu. Sannan ahlus sunna kalubalen ku, da yawan malaman mu sun ja baya da kanta da aqida, an ja baya da kanta da aqida. Babu yanda za a yi annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 13 yana kanta da aqida, kai kuma yanzu ka koma kana kanta da mutane tsarki da arwala da sallah kamar ƙarya nan. Duk sallaka wallahi ba ta karɓi baka da aqida ne kyau. Ahlus sunna nawa ne yake cewa na riƙe da Allah da annabi, nan take ka zama arne ka mance ne? Yana da kyau a dawo da kanta da aqida. Al-akhiratu awwalan law kanu ya'lamun. Da kai uwa musulmi, wannan abubuwa da suke faruwa wajibi ne mu fitar mu nuna kyamatar mu, saboda mu barranta daga abin da wawaye daga cikin mu suke aikatawa. Dai idan bala'i ya tashi saukowa da mu baki ɗaya, Allah ya san da mu ba ma ciki, mu ba arna ba ne, musulmai ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullahu khairan Sheikh Abdul Muttalib Muhammad. Abu na ƙarshe, akwai wata buƙata guda ɗaya da tambaya ɗaya da sanarwa guda biyu. Buƙatar ce, malam dan Allah a shirya irin waɗannan laktoci a dukkanin ƙananan hukumomi domin faɗakar da musulmai. Wanda ya ce, assalamu alaikum, a gaskiya malami ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne a da, amma yanzu na tuba na bata saboda sabo kala-kala da ake ta yi a ciki. Ina so zan karɓi ɗariƙar Izala a yau. A saurara, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. Yake cewa malam, menene sharɗan shiga Izala? Wannan shine tambayar da yake ina gani zan ba da amincin ya gaba Rabi Sallemo. A to abu na farko dai an bashi. Ma'ana abin da ake nufi a nan, ita Izala ba dariƙa bace. Ma'ana ba wani sharɗai ake bayarwa ba a ce idan mutum yayi kaza yayi kaza yayi kaza ya zama ɗan Izala. A'a, duk lokacin da ka zama kai ka ɗauka wa kanka cewa za ka yi aiki da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da kuma abin da ya tabbata daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bisa fahimtar malamai magabata, to ka zama ɗan Izala. Kuma Izala ƙungiya ce, ba lalle ba ne ka ce kai kaza, a in dai kai wannan to kai ma ka zama, kuma Izala ƙungiya ce. Abu na gaba kuma, babu wani sharɗai idan zaka shiga, ba magana a ce ai maka wanka ko ai maka tarbiya ko a baka riƙe wani tarbi ko ratayawa ko liƙa bajo ko tabiya Senegal ko wani wuridi ko wani lazimi ko wani abu daban. Saboda in dai ka tsaya akan abin da ya zo daga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to shikenan abin da ake buƙata ka watsar da waɗancan abubuwa wanda ba su tabbata ba. Sai wanda yake cewa ana gayyata ƴan uwa musulmi zuwa wajen gagaruman lacca mai taken tsumagiyar kan hanya, wadda malamai masu wa'azi Ustaz Kabiru bin Bashir Abdulhamid da Ustaz Anas Muhammad As-Salafi Fage za su gabatar a masallacin Prime ranar Laraba 27 ga watan 5 tsakanin magariba zuwa Isha'i. Sanarwa daga kwamitin JIBWIS Social Media. Wanda ya ce Darul Muhaddithin suna farin cikin sanar da ɗaliban ilimi cewa an haɗa karatuttukan malaman Malam Alƙasim Hotoro da raddin malamanmu na sunna akan taɓargazar 'yan ɗariƙa da hudubobin Malam Lawan Triumph da na Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale a cikin memory card guda ɗaya akan farashi mai sauƙi. Muna nan daura da masallacin nan, za ku iya samun mu idan an tashi. Sannan akwai memory na malamai daban-daban Kamar na Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya masa da gafara, Sheikh Muhammad Awwal Albani, Albanin Zaria, Dr. Muhammad Sani Umari Lemo, Dr. Isa Pantami, Malam Aminu Daurawa, Malam Muhammad bin Usman da Malam Alqasim Hotoro. Da sannan akwai raddin malaman sunna akan taɓargazar 'yan ɗariƙa, kamar kifi na ganin ka mai jar koma na 1 zuwa na 4, kura da fatar akuya, hudubobin.